بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farkon wannan karatu lafiya, ya kuma yassare mana tun daga farawa cikin ƙoshin lafiya, cikin alɗafu nasa, har yau kuma gashi za mu yi hatama. Allah mun gode. Allah ya sa abin da muka yi ya zama karɓaɓɓe, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa waɗanda suka kafa wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. To kamar da a ranar farko na faɗi, a ranar farko na yi bayani kan sanadi na wannan karatu, wato na littafin tafsirin Jalalaini, wanda shi kamar da muke yawan faɗa cewa shi Jalalaini wato tafsiri ne wanda ya zama ya samu ko ya haifu daga manyan malamai guda biyu wanda kowanne ake ce masa Jalaluddin. Na farko shine Jalaluddin Muhalli, wanda shi ya fara rubuta wannan tafsiri da cewa hayewa bayan Allah wata gwaggwaɓar hidima a janibin Alƙur'ani, saboda akwai littattafai na tafsiri wanda suke manya-manya jibga-jibga, wanda sai manyan malamai wanda aka wato koro bayanai kowace aya a yi bayani iri-iri na ilimi a ciki. Sai ya ga cewa ya samar da wani tafsiri wajizi wanda shi ba ƙoƙarin a ta bayanin ƙa'idojin nahawu da tasrifi da balaga da ƙisasu da sauran wato ikhtilafi na malamai, an ce kaza an ce kaza, sai a'a, yayi wani tafsiri wanda zai rairayo gundarin ma'anar saƙon Allah. Sauran kuma sharhi da taɗwili wanda suke malamai sai su tafi inda za su je su samu wa'annan wato tarin jawabai da faɗaɗa bayanai. To shine ya ɗau wannan alƙalaminsa ya fara rubuta tafsiri na Alƙur'ani, shi Shehu wato Jalaluddin Muhalli. Ya fara daga farko daga Nasi, wato ko kuma ce daga Fatiha, bayan ya zo rabi wato sai ya zama ajali ya zo masa. Wannan aiki da ya fara malamai sun ga kyansa, saboda haka ana tunanin yanzu wa zai iya ɗauko wannan aiki a irin wannan salon da shi malamin ya ɗauko, ya zama an cika masa burinsa. Sai zama akwai almajirinsa Shehu Jalaluddin Suyuɗi, sai ya ɗauka shi kuma ya ƙarasa har zuwa, ko kuma ya ɗauko daga Baƙara ya zo Kahafi. To wannan shine sai ya zama ake cewa tafsirul Jalalai, wato Jalaluddin Muhalli da Jalaluddin Suyuɗi. To alhamdulillah, a ranar farko na faɗi dangane na da wannan littafi wanda haka magabata suka adanta cewa duk littafin da za ka koyar ko za a cire shi daga gare ka, to ka faɗi nasabarka ta littafin, ma'ana ka faɗi danganinka ta cewa kai a gurin wa ka koya, shi kuma a gurin wa ya koya, har zuwa kan mai littafin.
Kamar da na faɗa a waccan rana ta farko, na ce abinda mutane suka fi sabawa da shi a hadisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su ake wa salsala, ake wa isnadi, a ce wane na ruwaito shi daga wane, daga wane, daga wane. Amma sauran littattafai ma na ilimi duk haka ake musu, littattafan hadisi, tafsiri, kai har littattafan lugha magabatanmu wato nakalinsu suke yi, a ce ni na cira a gurin malam wani, shi kuma gurin malam wani, har zuwa kan mai littafin. To alhamdulillahi, cikin baiwar Ubangiji da godiyarsa, wannan littafi na Jalalaini na karance shi gwargwadon iko a irin na mustawana na ɗalibi rarrauna. To a irin mustawana na karanta wannan littafi a gurin wato malami na, Shehu na, Shehu Muhammadu Nasir Kabara radiyallahu anhu. Shi kuma ya karanta wannan littafi na Jalalaini karatu na ta haƙiƙi da tadƙiƙi da ƙwalƙwalewa ta iyawa a gurin babban malaminsa karab da masana ranar ilimi a wannan ƙasa tamu ta Hausa a zamaninsa, shine Alƙali Ibrahim ibn al-Ustaz. Wato kamar da duk shekara nake faɗa cewa wannan unguwa ta ɗau wani abu nan nauya wanda wato irinsa ba duk gari ne ma ya ɗau irin wannan ba a ƙasar Hausa, shine wannan babban bajimin malami Alƙali Ibrahim, wanda a zamaninsa su ne ranar ilimi da take haska ƙasar Hausa baki ɗaya, ba Kano ba. To malam ya karanci wannan littafi a gurinsa, kuma kamar da na faɗa ya zama a wannan unguwa ta Yakasai. Shi kuma malam Alƙali Ibrahim ibn al-Ustaz ya karanci wannan tafsiri ga Shehu Salihu ɗan Barde Baggal. Shi kuma Shehu Salihu ɗan Barde Baggal ya karanta wannan littafi na Jalalaini ga Shehu Sa'adu ɗan Abdurrahman. Shehu Sa'adu ɗan Abdurrahman wato almajirin Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo ne, Shehu Abdullahi Gwandu. Allah ya kawo shi garin nan ya zauna, manyan malamai suka kwankwaɗi ilimi a gurinsa kamar su Shehu Salihu ɗan Barde Bagal ɗin. Kuma alhamdulillah kabarinsa yana nan a Mai Giginya, shi Shehu Sa'adu ɗan Abdurrahman, inda ɗakin nan inda kabarin Malam Kabar yake, to a nan ciki shi ma kabarinsa yake. To shi Shehu Sa'adu ɗan Abdurrahman, kamar da na faɗa, almajirin Shehu Abdullahi ne. To shi kuma ya naƙalci wannan littafi na Jalalaini a gurin malaminsa Shehu Abdullahi ibn Fodi. Shehu Abdullahi ibn Fodi shi kuma ya naƙalci wannan littafi a gurin yayansa, malaminsa, shehunsa Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara da gare su baki ɗaya. Shi kuma Shehu Usmanu ya ciri wannan littafi daga babban malaminsa Shehu Jibril Ibn Umar, wanda ake ce masa Abul Amanati. To wannan sanadi kenan na diraya, wato na karantawa dalla-dalla a gaban malami. Akwai sanadi kuma na riwaya, cewa ka ɗan karanci wani ɓangare na littafin a gurin malami kuma ya maka ijazarsa gaba ɗaya, ko kuma kawai ma ya ga ka cancanci koyar da wannan littafin tun da shi yana da ijazar, to kai ma ya baka ijaza. To malam shi kuma ya samu irin wannan ta diraya ta a karanta harafi harafi, kalma kalma kenan. Ta kuma a cire riwaya, malam ya sami ijaza ta wannan littafi na Jalalaini wato gurin Shehu Muhammadu Hariri, wato halifar Shehu Yusuf Nabahani, wanda malam a ziyara da ya tafi je can Bairuta, Allah ya haɗa shi da wanda a lokacin shine halifar farko na Shehu Yusuf Nabahani. Nan kamar da a wancan lokacin nake faɗa, Shehu Yusuf Nabahani wato tazarar take tsakaninmu da shi ba wata mai yawa ce sosai ba. Wato sanda malam ɗin ya je, halifarsa na farko ya tarar, zamanin su ɗaya da su Shehu Ibrahim na Tsugune, su Alƙali Ibrahim ɗin, shi Shehu Yusuf Nabahani. To saboda haka malam ya samu ijaza da gurinsa. Shi kuma Shehu Muhammad Hariri a Dimashki wato ya samu ijazar wannan littafi daga malaminsa Shehu Yusuf Nabahani, Yusuf bin Ismail Nabahani, shi kuma ga shehunsa Shehu Al-Imam Saqa, shi kuma ga shehunsa Shehu Muhammad Al-Amir, shi kuma ga Shehu Al-Imam Abdullahi bin Salim Al-Basri, shi kuma ga shehunsa Al-Imam Al-Babili, shi kuma ga malaminsa Abdul Naja Salim Al-Sanhuri, shi kuma ga malaminsa Muhammad ibn Abdurrahman Al-Alqami. Shehu Muhammad ibn Abdurrahman Al-Alqami shi kuma ya karɓi wannan littafi a gurin malaminsa Shehu Abdurrahman Suyuɗi, wato nisufin farko kenan, wanda shi wannan shi ya karɓi nisufin farko hannu da hannu daga Suyuɗin. Sannan shi kuma Suyuɗi ya karɓi ijazar nisufin na malamin nasa daga Shehu Ahmad Al-Mahali. Wannan shine dangane da wato ijaza ta ruwaya. Wannan shine kamar da na faɗa dama a farko, kuma ga shi yau ma a ranar Hatama faɗi dan dama haka malaman suka sa ƙa'ida cewa idan za ka ba da karatu to ka faɗi a gurin wa ka cira, domin da haka ake yi. Duk ilimi sai ya zama ɗan asali, yana da tushe, ba a so kai karatun da ba shi da uba, ya zama kawai ƙwarin kai ne, to sai a yi ta samun zamiya, sai a ta faɗawa kwazazzabai. Amma in ya zama a gurin malamai ka cira, su kuma gurin malamai a je har kan mai littafin cewa abin da ya rubuta ga abin da yake nufi, to insha Allah sai ga samun tangarɗa za ta yi wahala. In ma an samu dai ba za ta yi yawa ba. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya amfane mu da abin da muka karanta da abin da muka ji. Allah ya sa ya zama kyakkyawar hujja a gare mu a wajen Ubangiji, kada ya zama yankan hanzari a tare da mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim.
قد قال الذين قتلوا أولادهم كراموا بغير علم وحرموا حرثهم الله افتراء على الله حرموا ما كانوا مهتدين.
Haƙiƙa waɗannan da suka kashe ‘ya'yayensu da wato a rufe su, su ne Larabawa abin da suke lokacin jahiliya, suke kashe ‘ya'yansu su binne su don jahilci da wauta ba tare da wani ilimi ba, kuma suka haramta abin da Allah ya azurta musu daga abin da aka faɗa ɗin nan na su baha'iru da sawa'ibu, wanda duk mun ta bayanin su a karatukan baya. Ina jin hatta a karatun jiya shine ma inda muka tsaya, inda suka ƙaga wa Allah cewa ga wata dabba za a ce mata wannan uban maza, wannan nonon gunki, wannan uwar mata, ma'ana wai wurin wa'annan ba za a tatsi nonansu ba ko ba za a ɗora musu kaya ba. To duk irin wa'annan kuma sannan su ce Allah ne ya yi, ya umarce su ko ya haramta. To Ubangiji yake cewa wa'annan sun taɓi. Na farko dai babban wauta, mutum ya haifi ‘ya a cikinsa, kuma sannan ya zo ya fita da ita ya haƙa rami a jeji ya binne. Ai babu wauta irin wannan. Shine wani daga cikin mutaqaddimun, wani magabacin cikin malamai yake cewa in kana so ka san wautan Larabawa a jahiliya kafin zuwan musulunci, ka san haƙiƙanin menene wauta ta Balarabe, ce to ka karanta da ƙar hasira lazina qatalu har zuwa ƙarshen aya. Ce wannan ita ta fito mana da tsirarar ɗaya al'ummar Larabawa suke. Musulunci shi ya zo ya ɗinka musu riga, ya yi musu kwalliya, ya yi musu ado, ya sa musu kaya, ya sa musu kambi. Amma mutum kamar da na fara faɗa ɗazu, ai tausayi ma, insaniya ma, ai ba za ta bar mutum ya yi wannan. Mutum ya haifi ɗa ba ɗan wani ba, ɗanka ko ɗan wani ne, mutum ya je da ransa yaron. Kuma wani sa'in ma abin da suke yi, sai yarinya ta fara wayo fa. Wani sa'in kawai sai mutum ya ce da matar tasa zai je ganin dangi, a ɗan shirya yarinyar nan su tafi, yarinya yar shekara 5 ko shekara 6, a yi mata kwalliya. Da ya fita bayan gari dama ya je ya haƙa raminsa. Su taho tana baba baba, kawai da ya jefa shi kenan sai ya fara tura rairayi. Kuma duk akan me? Wai dan tsoron talauci ko tsoron abun kunya. Su sun ɗauka cewa ya mace haihuwarta wata asara ce, ya mace haihuwarta wani abun kunya ne, haihuwarta wata matsala ce a rayuwa, domin ita al'adarsu su mutane ne masu yaƙe-yaƙe. Yau wannan ƙabila ta kai wannan ƙabila hari, Wannan ta kai wannan hari. To suna ga cewa idan suka haifi mace, ita mace ba za ta ɗau makami ba, ba za ta je ta tare musu faɗa ba, sai dai kawai ta ci abinci. To saboda haka suke wannan mummunan aiki. Bai ce kuma suka haramta abin da Allah wato ya arzuta musu, iftira'an Allah, dan ƙagen ƙarya a bisa Ubangiji. Fadallu wa ma kanu mutadina. Ubangiji hakika waɗannan sun bata, ba su zamo shiryayyu ba.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ubangiji shine sarkin da ya halicci gonaki waɗanda suke ababen shimfiɗewa a ƙasa, wato kamar yanzu irin su kabewa, su kankana, ai idan sun tashi wannan ganyen nasu ya yake a ƙasa ko kuma su fidda ɗan a cikin a doron ƙasa, to ma'arushatin kenan. Wa gairu ma'arushatin, da kuma waɗanda suke ba ababen shimfiɗewa a ƙasa ba, duk irin waɗannan gonakin su ma Allah ne su, irin wanda su kuma za su tsaya akan maƙyangyama ta ɗaga ta zama bishiya, sannan ta fidda ‘ya'ya kamar bishiyar ya sunansa dabino. Amma yanzu kaga kankana a ƙasan za ta baka ‘ya'ya, wataƙila ma sai ganye ya binne sai dai ka ɗago ka ɗauko, ko kabewa da irinsu irinsu. Ubangiji ya ce to duk fa shine mai ikon da ya halitta mana irin waɗannan abubuwa. Wannan hala kuma shine wanda ya halatta mana wato bishiya ta dabino, wa zar'a da hatsi, mukhtalifan ukuluhu, wanda wato abin ɗanɗanansa yake saɓawa da juna. Za ka ga wato gashi ruwa ɗaya ne ya ba su ruwan suka fito a gona guda, amma wannan ɗanɗanansa daban, wannan ɗanɗanansa daban. Duk Ubangiji ya nuna mana ikonsa, kamar da rannan nake faɗa cewa an tabbata maka cewa ba ɗabi'a ce take yi. Idan ɗabi'a ce take yi, aka yi ruwan sama, ruwan nan kala ɗaya, to sai ya zama duk abin da zai fito ya zama irinsa ɗaya, ɗanɗanansa ya zama iri ɗaya. Amma cewa an yi ruwa kala ɗaya, wannan kalarsa daban, wannan kalarsa daban, to ashe akwai wani muhassis mai warewa, ya ware kaza ya zama daban, kaza ya zama daban. Wannan mai warewa shine alkhaliqu. Wa zaituna shine wanda ya halicci bishiyar zaitun, wa rumana da kuma bishiyar ruman, mutashabihan, wanda ganyen nasu za ka gansu yana kamar ɗaukan kama da juna. In ka ɗauko ganyen ruman, ka ɗauko ganyen bishiyar zaitun, duk da waɗannan ba irin bishiyoyi ne namu ba, amma waɗanda suke fita suka fita kamar ƙasashen Larabawa, yanzu kamar in ka je ƙasashen Magarib, ƙasar zaitun ce, in ka je Morocco ko ka je Algeria, duk za ka samu bishiyoyin zaitun, za ka ga ya ganyen yake, ya 'ya'yan yake. To kuma za ka ga ruman, za ka ga suna ɗaukan kama a wajen ganyen, amma kuma wa gairu mutashabihin, wajen ɗanɗano kuma ba sa kama da juna. Ɗanɗanon zaitun daban, ɗanɗanon ruman daban. Kulu min samarihi idza athmara. Ubangiji ya ce to ku ci daga ɗan itaciyar waɗannan bishiyoyi idan suka fidda ‘ya'ya tun ma kafin su nuna. Wa atu haqqahu yawma hasadihi, kuma sannan ku ba da haƙƙinsa, wato zakkarsa kenan a wani ƙaulin shine ranar girbin nan da ka girbe to sai ka fitar da zakka. Magana biyu cewa haqqahu, kamar da shi nan shi Shehu Suyuɗi ya tafi ce zakatahu, wato zakkar kayan amfanin gona. Mun san ai zakka bayan ta kuɗi akwai ta amfanin gona, akwai ta dabbobi. To Ubangiji yake faɗa cewa amfanin gona abin da ya kai nisabi, to ran da aka yi girbi rannan wajibci ya sauka. Shi ba kamar kuɗi ne da za a ce sai shekara ta kewayo ba. A shi amfanin gona ran da aka girbe to sannan lokacin sa yi. Shi kwa kuɗi in ka same su suka kai nisabi to sai sun shekara. To maganar zakka kenan. Wasu kuma suka ce a'a, wato haqqahu, abin da Ubangiji yake magana a nan ba maganar zakka ake yi ba, maganar ladan ganin ido ake. Cewa A da kafin wajabcin zakka abin da ake yi shine kai mai gona za ka sauke dabinanka ko za ka sauke zaitun ɗinka ko za ka sauke inibinka. To al'ada mabukata da kuma 'yan makota za a zazzo kallo, yau ana saukar dabino a gidan wane ko a gonar wane. To sai aka ce idan ka zo saukewa kana yanyanko dinshinan nan, dinshe dinshe, to duk irin wanda yake dan zuzzubowa a ƙasa, to duk wanda ya faɗo aka ce to wannan haƙƙin fuqara'u ne da masakinu. To shine aka ce to ranar girbin nan da an zo irin wannan wanda ka zo yankowa wannan ya zubo ƙasa, ka zo tura wannan ya faɗo wannan, to irin waɗannan shine aka ce to ku ba da haƙƙinsa, ma'ana haƙƙin ladan ganin ido. Ran da aka yi wannan, kada kana da gona mutane sun zo duk iri abin nan idan su ya girma ta kai yansu ya tsinke, kuma sannan kawai a ta tattara ana ɗurewa a buhu ko ana sawa a cikin mangala ana yin gida da shi. To shine Ubangiji ya ce a ba da haƙƙinsa, wato haƙƙin ladan ganin ido ran da aka girbe. To amma da suka tafi akan wannan fassarar suka ce to ayar za ta zama ashe an shafe ta, da me aka shafe ta? Da kuma zakka. Tunda za ka fitar da zakka, to yanzu shari'a ba ta ɗora maka cewa lallai kuma 'yan taron kallon sauke dabino kuma duk sai ka ɗaɗɗo ka ba su ba. A'a, maimakon 'yan kallo sai ka ware menene haƙƙin Allah. 'Yan kallon nan in sun ci ga cikin waɗanda zakka take cewa za a iya ba su, ka ba su. In ba sa ciki kuma shi kenan. Sai dai idan ba a babin ma'arufi, a babin kyautatawa. Saboda haka wasu suka ce mansuhiya ce da wajabcin zakka, wasu kuma suka ce a'a ba mansuhiya ba ce, yana nan hukuncin amma a babin istihbabi, cewa idan ka zo za ka yanzu kana da gonar mangwaro, kana da gonar kaza, to dan da ka zo kana yi mutane suna kallo, kar kai musu kema gadas. An so mustahabbi ne duk sanda ka zo wajen amfanin gonanka, ko da za ka fidda zakka in wanda ake fitarwa da zakka ne. To kuma 'yan kallon nan suka ce bisa istihbabi sai a ɗauko a ɗan babba su, da abu ne na kyautatawa. Wala tusrifu, Ubangiji ya ce kada ku yi barna, wato ta hanyar ku ce ku gama noman ku girbe ku ce gaba ɗaya ma duk kowa jama'a ku zo ku ɗibe, kai kuma ka koma bara. To wannan barna kenan. Allah ya ce aka ku yi haka, za ku sa iyalinku cikin garari. A'a, abinda dai shari'a ta ce ka yi noma in zakka ce, to kana da kaso kaza, za kuma ka fito da kaso kaza. Yanzu kamar ba wusuki aka ce ba, wusuki 5 ko in abin da ka noma ya kai wusuki 5, to sai ka fidda rabin wusuki. To kaga wusuki 4 da rabi kuma sai ka tafi da shi gida. Amma ka ce kuma duk ka kwashe ma gaba ɗaya, to kuma wannan ya zama barna, ba haka Allah ya ce a yi ba. Ce inna Allah la yuhibbul musrifina, haƙiƙa Ubangiji baya son wato masu barna, masu ƙetare iyakar abin da aka iyakance musu.
نعم. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Sannan Ubangiji dai shine ya halatta muku daga wato dabbobi busashe irin su raguna, tumaki, shanu, an'amu kenan. To shine ya halatta muku hamulatan, waɗanda suke masu iya jure ɗiban ɗaukan kaya, yanzu kamar raƙumi, wannan irin manya-manyan raƙuman nan, sai ka loda wa raƙumi kaya irin yadda ake suke yi a wancan lokaci, za a yi mulatar shita'i wa saifi. Mutumin Maka zai tafi Sham kasuwanci ko zai tafi Yaman kasuwanci, raƙuman nan za a loda kaya tun daga Maka sai ya tafi har Sham, tun daga Maka har Siriya. To hamulatan kenan, wanda zai iya dabba ce ta ci, amma Allah ya ta mai ƙarfin da za a iya ɗora mata kaya. Ai shi sa yake cewa wa ilal ibli kaifa khuliqat, mu tsaya mana mu kalli yayi ƙera raƙumi, kaga wani irin ƙafafuwa ya masa, ƙashi ma wani iri ya masa, saboda ya san kaya zai ɗauka. Za ka ga irin ƙafa, irin kofatan doki aka yi masa, sannan wannan ƙafar aka yi masa yadda za ta dace da tafiya a sahara. Shi kansa yanda yanayin shan ruwansa Yanayin kazansa da aka shirya shi wanda zai dace da aikin da dama za a yi da shi. To shine yake faɗar daga dabbobi ya halatta mana irin wannan dabbar da za ta ɗau kaya masu nauyi, kuma ba wai daga nan zuwa ƙofar mata ba ko ƙofar nasara, a'a, daga nan zuwa wata ƙasar. Tuna lokacin ba jirgin sama, ba na ƙasa, ba motoci masu sufuri na ɗaukar kaya. Yanzu sanda ana kasuwanci na wato tsakanin ƙasashenmu da kuma ƙasashen Magarib, a raƙuman ake kwaso kayan. Za a lodo wa raƙumi kaya tun daga Morocco a kawo shi har Kano kasuwar Kurmi a ci kasuwa. Tsawon wannan tafiyar tun daga Morocco za a lodo masa kaya, ana tafi tinkis tinkis a kwana a tashi a zo har kasuwar Kurmi a nan Kano a ci kasuwa. To hamulatan kenan. Wa farshen da kuma dabbobi waɗanda suke dab da ƙasa, ma'ana dab da ƙasa waɗanda suke Allah bai yi su irin zangan-zangan ɗin nan ba, ya yi su ne dab da ƙasa wanda dama ba a shirye su don su ɗauka ba. Yanzu kamar su ɗan akuya, rago, tinkiya, waɗannan dama Allah bai yi su su zama dama kaya dabbobi ne na ɗaukan kaya ba, amma duk an'amu ne. Yadda ibil ya shiga cikin an'amu za a ci, shi ma rago haka yake, ɗan akuya ma haka yake. Amma yanzu ɗan akuya ko rabin buhu ka ɗora masa a ce daga nan ya kai maka bakin titi, amma raƙumi buhu nawa za ka loda mai? Ce kulu min ma razaqakumullah. To uban ya ce sai ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi ƙawace ƙawacen shaytan wajen haramtawa da halattawa. Shine waccan maganar ta sawa'ibu da baha'iru na cewa ga wannan an ware ta ba za a tatsi nonanta ba, haramun ne, wai na gunki ne, wannan ba za a ci namanta ba, haramun ne na gunki, kuma duk ku ce Allah ne ya ce. To Allah ya ce a'a, ku ci daga abin da Allah ya azurta muku, wani ba wani zancen wannan na gunki ne. Kuma sannan kar ku bi kawace kawacen shaitan wajen ku riƙa haramta abin da Allah bai haramta ba. Innahu lakum aduwwun mubin, saboda shi shaitan ɗin nan fa haƙiƙa magauci ne mai bayyana kiyayya a tare da ku.
ثمانية أزواج من الرأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Da samaniyatu azwaj, su dabbobin nan wato na an'amu da Allah ya ce ya halatta mana, to ga su nan wato sinfi sinfi kala kala har wato nau'i takwas ne. Wato tsakanin su hamulatan ɗin nan da farshen ɗin nan da 'yan dogwaye masu ɗaukan kaya da kuma 'yan dab da ƙasa ɗin nan, ya ce to ga su nan har sinfi guda takwas. Min abba'an isnaini, daga wato tumaki akwai aure biyu, ma'ana namiji da mace. Wa min al-ma'az, haka na daga awaki shi ma akwai biyu, shine wato akuya da ɗan tauri. Wala zakaraini harrama amil unsayin, to tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama masu cewa ba za a ci naman an'am wa'annan busashe ba, to haramcin wani sa'in su ce maza maza ne ya haramta a ci, wani sa'in kuma su ce wato mata ne ya haramta a ci. To uban ya ce to mazan guda biyu na kamar rago da ɗan akuya su ne haramun a kare ku kuke kaiwa Allah ƙarya kuke cewa Allah ya haramta muku, amil unsayin, ko kuma matayen guda biyu daga cikinsu shine kamar tinkiya da akuya, to ko su ne kuke cewa Allah ya haramta. Amma ta malat alai arhamul usaini, ko kuma abin da cikunan wato mahaifar wa'annan guda biyun mata, guda biyun namijin ko mace suka tattarar, shi Allah ya haramta. Nabi'uni bi ilmin, ku bani labari da ilimi ta cewa yaya tahrimin yake, tunda yau ku ce naman namijin ne ba za a ci ba, gobe ku ce mace. To shi ne Ubangiji yake tambayar yaya abin yake ne, wato ya Rasulullah tambaye su, wato a irin shinkicimar da shaitan ya dora su a kai. In kuntum sadiqina, in kun kasance magazgata. Saboda haka shi haramcin ta ina ya faru? Ta kasancewar wannan dabbar mace ce shi yasa za ta zama haram, ko kuwa ta kasancewar wannan dabbar jinsin namiji ce shi yasa za ta zama haram? To Ubangiji ya ce ku ba mu labari.
من الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتمل عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا.
Haka na daga raƙumi ko daga raƙuma shi ma akwai jinsi biyu ko nau'i biyu, wato namiji da mace. Min albakari, haka na daga shanu shi ma akwai biyu, namiji da mace. Kula zakarai ne harama ce ne, shin mazajen nan guda biyu da raƙumi da sa su Allah ya haramta, amil unsayni, ko kuma matan shine saniya da taguwa su Allah ya haramta? Amma sama da alayhi arhamul unsayni, ko kuma abin da wato mahaifar waɗannan matan guda biyu ta ƙunsa, wato mahaifar taguwa da mahaifar saniya, to abin da suka tattarar a kansa ko da namiji ne ko mace shi Allah ya haramta. An kuntum shuhada iz wasaykum Allah bi hada, kai ko kuna nan ne a halarce sanda Allah ya muku wasiya da wannan, wato ku da Allah ya gaya muku cewa gashi ya haramta kaza, ya haramta kaza, dabbobi ne ga nan Allah ya ba da su ga 'yan adam, ya halicce su don mu samu mu ci mu amfani da su, ku zo kuma ku ƙirƙira wasu ƙarairayi a kai.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ce to babu dai mafi zalunci daga wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta Ubangiji don ya ɓatar da mutane ba tare da wani ilimi ba. Hakika Ubangiji baya shiryar mutane azzalimai.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Na. Ce ne wato ni ba na samu a cikin abin da ake wahayinsa zuwa gani, ba na samu wani abu wanda yake abin haramtawa, wato ala ɗa'imin ya tsamu a bisa wani mai ɗanɗanawa ko wani mai ci da zai ci wannan. Duk dabbobin nan na ni'ima, saniya ce, rago ne, tinkiya, akuya, ce to ni duk a cikin abin da Allah ya wahayinsa zuwa gare ni ba na samun wani da cikin abinci da za a ce wannan haramun ne, sai abin da za a togato a nan. Ya ce illa an ya kuna mai tatan, sai dai idan abin da ya zama mushe. To rago ya yi mushe, to wannan haramun ne, tun da Ubangiji a can baya ya gaya mana cewa hurimat alaikum almaitatu wa dam ko har zuwa ƙarshen aya. To waɗannan abubuwan mu su muka san Allah ya haramta. Saboda haka duk waɗannan dabbobi ne a cikin shari'ar da Allah ya aiko da ita ban san wani abu da yake haramun ba in ba abin da yake mushe ba. Audaman masfuwa, ko kuma jinin hadahu. Shi jinin hadahu kamar da muka bayani rannan shine jinin da yake zubowa sanda ake yanka dabba. Idan aka kwantar da rago ko tinkiya ko sa, idan aka yanka shi, kana gama yankawa ai jini ne zai kwararo ko? To sanda take jinin yake kwararowa, dabba za ka tana wani numfashi. To wannan korowar da take wani zai zubo waje, idan ta ja numfashin wani zai koma cikinta. To shine ha da hu. To dukkaninsu haramun ne. Wanda yanzu da ka yanka yake ta kwararowa ɗin nan, yana ta kwarara ko a ƙasa ko a kwata ko ma ina ne, da kuma wanda idan an feɗe ana tsaga ƙirjin wajen inda su hanta su waye inda suke, zaka ga jini wato lankyaf a kwance ko wani ma ya fara daskarewa. To wannan ai jinin na yankan ne, wani ya yi waje, wani ya koma ciki. To duk wa'annan guda biyun haramun ne. Kamar da ran nan nake faɗa cewa akwai wata musiba da wasu sukan yi musamman a kasuwannin ƙauye. Irin wannan jinin za a zo a tara ya daskare, a barbaɗa masa kayan haɗi, a gashe shi a matsayin wai hanta aka kawo mutane. Da yawa in ka je kasuwar ƙauye ɗin da za ka ci kasuwa, to in fa kana yawan siyan irin wannan balangun, wannan ɗan tsiran wai na hanta, to wasu fa ba hantar mutum yake ci ba, jini ne, damul masfuhu ne. Shi kuma damul masfuhu da nassin Qur'ani haramun ne.
Saboda kaga su masu yin wannan abun wato suna jefa kansu cikin matsala ba karama ba, saboda Allah ya haramta abu, su kuma su zo su halatta shi a aikace, sannan kuma su ɗora bayin Allah a kai. Saboda duk mutumin da ya zo shi hanta ya siya, shi ba za ka ce masa ya yi wa Allah karan tsaye, ya yi ci abin da Allah ya ce kar a ci ba. Shi a gurinsa a bani hanta a ce ta nawa, ta 200 ko ta 300 a yanka ba. To kaga zunubin cin wannan haramun din, shi wanda ya wannan, to zunubin cin haramun din yana kansa. Sannan kuma idan abin nan tunda abubuwa harka akwai harkar lafiya, yanzu idan wannan jinin zai iya haifar da wata illa ta cuta ga ɗan adam, to ko me ya samu mutumin fa da ya ci, kaga shi ma alhakin wannan abin sai ya koma kan wanda ya zo ya gasa masa jinin nan ya ci. Kaga masifa 10 da 20. Saboda haka kada kan neman abin duniya mutum ya je ya jefa kansa inda zai shiga tamau a lahira, kuma ba inda zai iya fita, ba iya zai iya suɓucewa. Mummunan abu ne tunda Allah ya ce kar a ci. Ya ce aula hama hinzirin, ko kuma na uku bayan mushe ko jini, daga cikin abin da shi ma haram ne da nassi, wanda ku larabawan kuna so ku je wanne ne yake haram, to shine lahama hinzirin, naman alade, to shi ma wannan haramun ne, shari'ar musulunci ba ta yi izini ga wani musulmi ya ci shi ba. Fa innahu rijis, yawa sai Ubangiji da ya zo kan wannan sai ce to shi fa wato haramun ne cinsa naman alhazir ne, ko kuma tun daga wayancan ma na farkon dukkaninsu haramun ne. Ko kuma ka ce a saboda munin alade alhazir, Ubangiji ya ce ban sa ni a shari'a ta manzo Allah ga ya musu ba abin da yake haramun in ba kamar kaza da kaza ba. To da aka zo kan alade sai aka ce kai wannan ai haramun ne, dauɗa ce, ƙazanta ce, saboda mai a daɗa fito da muninsa tare da duk sauran jini haramun ne, mushe haramun ne, amma da aka zo kan alade sai da aka daɗa muzanta shi. Aw fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma abin da za a ci ɗin ya zama wani fasikanci ne da aka kururuta da sunan wani Allah yayin yankansa. Wato shi fasikanci shine fita daga da'a. To dabbar da za a zo za a yanka ta a kira sunan gunki a yanka, ai fita ne daga da'a. To sai aka kira abin ma gaba ɗaya fasikanci da aka wato shine aka ambaci sunan Allah, sunan wani Allah, gunki ne, wani abu ne na tsafi, menene dai yanayin da suke a lokacin jahiliya. To duk wannan wato haramun ne ka ci wannan. An zo za a yanka dabba aka ce aka faɗi sunan Hubal ko Lata ko Uzza aka yanka, to shi ma wannan duk da ba za ka ce ai an yanka, wannan faɗar sunan gunki ko sunan wani Allah ya mayar da shi haramun. Kuma ko ma ba gunkin ba ne, in dai wani Allah ne za a zo a faɗi sunan wani wanda ba Allah ba a yanka dabba da wannan sunan, to shikenan ya shiga cikin haramci. Ubangi ya ce to amma fa man durra, wato nan Allah yana wa su waɗannan mutanen jahiliya bayanin cewa ku duk shirme kuke, kun zo kun ce ga raƙumi wannan kar a ɗora masa kaya saboda yayi saboda ta haihu sau kaza, wannan kar a tatsi nonanta, wannan kuma a ci namijin ba a ci macen ba, wannan a ci macen ba a ci namijin ba. Allah ya ce ga ya musu sallallahu alaihi wasallam duk wannan a shari'a ba a ce haramun ba ne, ga abin da yake haram, kar ku ci mushe, kar ku ci alade, kar ku ci nama abin nan jini, to ko kuma dabbar da kuke faɗa sunan gumakan kuna yankawa. Sai ce amma tare da haka, saboda yalwa ta shari'ar musulunci da kuma cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, cewa Allah bai sa mana kunci da takura ba a cikin addini, sai ce to amma fa duk da na ce kar a ci mushi, kar a ci ɗaya daga cikin wancan abubuwan, ya ce to amma kuma wanda aka buƙatar da shi iqtirar, ba buƙata ba ordinary buƙata ake cewa iqtirari ba, tsananin shiddatul haja, tsananin buƙata shine iqtirar. To wanda ya zama ya gamu da tsananin buƙata ta buƙatar da shi zuwa ya ci ɗaya daga cikin abubuwan nan, ya ci mushen ko ya ci naman aladen ko ya ci kazan, saboda me? Saboda idan bai ci ba zai mutu.
Saboda ma ja'ala alaikum fi din min haraj, tare da Allah ya ce duk wa'annan kar a ci, sai ce amma fa idan larura ta kama. Larura kuma mu gane shine kalmar da Allah ya amfani da ita nan, manudurra, ba cewa kawai kana sha'awa ko kana buƙata ba, a'a, idtirar shine tsananin buƙata, zama mutum in bai ci ba rayuwarsa za ta salwanta. To wannan Ubangiji ya ce a yana gaira bagin iftirarin, tsananin buƙata ya kama ku, kuma sannan ba dan tawaye kai ba ne kai, ma'ana ba ka fita daga da'a ta jagoranci na musulmi ba, ka yi tafiya a jeji amma sai zama wato dan tawaye ne ga gwamnati tsayayya ta musulunci, ko kuma ku ne 'yan tawaye da kuka fita ku yi rigima da ita. To irin wannan malamai sun ce ba za su shiga rukusa ba. Shi sa ai Ubangiji ya togace gaira bagin, ba yana ɗan tawaye ba, wala adin, ba kuma yana azzalimi ba, kamar wanda ke yayi tafiya ta saba wa iyaye, ya guje wa iyayensa, ko bawan da ya guje wa iyayen gidansa. To wa'annan idan larura, mutumin da larura ta kama shi ta tafiya, sai zama dole in bai ci ɗaya daga cikin abubuwan da aka faɗa ɗin na haram ba zai iya rasa rayuwarsa. To Allah ya ce in dai ba ɗan tawaye ba ne, ba azzalimi ba ne, to wannan fa inna rabbaka ghafurur rahim, haƙiƙa Ubangijinka mai gafara ne gare shi kan abin da ya ci na aladan nan ko mushen nan, ba komai, saboda mu addini Allah ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Za ka rasa ranka in baka ci naman alade ba, shikenan sai aka ce ka ci. Za ka rasa ranka. Yanzu malaman fiqh ai suna faɗa ko cewa hukuncin mutumin da ya ƙware sai ya zama ba komai a gurinsa wanda zai kurɓa, yana nema ya shiɗe, aka ce sai giya, suka ce sai ya kurɓi giya. Ka ƙware kana nufin ka san akwai ƙware wanda za ka ga mutum in aka shiga aka ɗan taɓi sai mutum ya fita daga hayyacinsa. To sai zama gashi ya ƙware, numfashinsa zai ɗauke, ya an rasa yadda za a duk gefe kusa ba na ba ruwa sai giya, suka ce ya halatta ya kurɓi giyar, wannan ƙwarewar ta tafi. Saboda Ubangiji ya ce da mu ma ja'ala alaikum fid din min haraj, akan ka rasa rayuwarka to Ubangiji shari'a ana dan buɗe maka ƙofa, amma na iya wannan larura. Shi isa shi kansa cin mushen sai malamai suka ce to tunda Allah ya ce Allah mai gafara ne ga abin da mutum ya ci, mai jin kai ne, to ya cin an buɗe ƙofarsa ne mutum ya ci ya take cikinsa ko kuwa? A nan malamai sun saba, kamar shi Imamu Darul Hijra, Imam Malik, ya ce mutumin da yake matafi, halin larurar irin wannan ta kama shi a jeji ne, ba a gida gaba ba gida ba, ba inda zai samu abin da zai ci, rayuwarsa tana neman salwanta, yana neman sharafa, sai ga shi ga wani mushi. To wannan dama shari'a ta ce fala isma alai, ko kuma fa inna rabbaka ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, ce to sai ya gyatta ya ci, kuma idan ya ci ya ci ya ƙoshi, saboda gaba bai san kuma ina me za a riska ba. In ma da hali aka ce har guziri ya iya yi, saboda to ai misali yanzu tafiya irin ta da a doki ko a jaki ko a raƙumi, kana tafi a cikin jeji, wataƙila sai ka yi ni ko ka kwana ka yi ni ma baka je inda gari yake ba. To kuma kana cikin jeji ka ga wata ɗan mushen barewa, ka ɗan gyaggyata, ka ɗan kakkari ɗan itatuwa a gefen gurin, ka tashi wuta ka gasa, ka ɗan fuska, tun da dama matafiya irin na da ai ba haka ake tafiya irin na salin alin ba, ɗan wuƙa matafi ne kai da ɗan kaza tanaji ko na abin da zai je ya kawo, kana tafi a jeji. To ka ɗan gasa ka ci, ka dawo cikin hayyacinka. To mu a mazhabar Imam Malik za ka ci ka ƙoshi har ma kai guziri, amma kana zuwa inda na halal yake to kuma sai dai ka zubar da wannan ko ka binne shi. Amma Imam Shafi'i sai ce a'a, ai tun da larura aka ci, kuma larura ce ta jawo Allah ya yi izinin cewa kada rayuwarka ta salwanta, ce to iya gwargwadon abin da zai iya tsaye da rayuwarka za ka ci, balle kuma babu zancen ma guzuri. Allah ne ya kawo maka wani ɗauki, kana ka galabaita, kana neman za ka fara kiran Habu, Akwai da ke in an shiga ruwa ne ake cewa mutum ya fara kira ko wannan fa a tsandauri mutum yake. To kana hamma kana abu, to ka ga shi, to sai ka dan gyatta ka dan ci abin da yanzu zaka dawo cikin hayyacinka. Ka dawo cikin hayyacinka kenan sai ka ci gaba, kuma gaban baka san me Allah zai ba. Amma ba ka ce haram ka take cikinka. Shi a gurin Imamu Shafi'i iya cewa aka yi dama ka ceto rayuwarka, to ceto rayuwar gaba ko baka san me Allah zai kuma ceto ta. Amma mu Imamu zai ce a'a, tunda izini shari'a ta yi, ai dama an san an haramta din, amma aka ce dan ka ceto rayuwarka, to ai kuma ka san me zaka riƙa gaban, cika koshi kuma ka kai guziri. Amma inda duk ka je ka tadda halal kuma, to sai ka zubar da wannan. Amma in kana tafiya kuma garin ya ka fara ganin bibi, abu ya fara zama uku uku, to dama ga ɗan wannan mushen naka a jaka, kuma ɗan sassama shi da ɗan wuta ka gyatta abinka ka kai. Ce wa alal ladina hadu haramna kullu dhi dhufrin. Wani ya ce to bayan mu musulmi ga abin da Allah ya ce, ku Larabawa da kuka zo kuka haramta abubuwa na ba gaira ba dalili, ga yanda haram ɗin take. To ya ce to kuma Yahudawa, wani ce su kuma abin da muka haramta musu, mun haramta musu duk wata dabba wacce take mai akai fa, wannan ba za su ci ta ba, haramun ne a kansu. Saboda su kuma wato ladabi Allah ya musu. Mun sanda muka karanta suratul Baqara, ai mun ta bayanin irin shigantaku na Yahudu, a bullo ta nan su fito ta nan, a shiga ta nan su bullo ta nan, duk ina jin mun dan yi bayanin wannan. To irin wannan lalatar tasu shine daga cikin irin ladabin da Allah ya musu, aka ce to an zo a dabba ma duk wacce take mai akai fa, to haramun ce su ci ta. Wa min al-baqari, sannan daga wato shanu, wal ganami, da kuma tumaki, su kuma haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta wa Yahudawa su ci kitsansu. Wato shine irin kitsan nan da komai wanda yake lulluɓe timbi idan an feɗe dabba an farka cikin, ai za ga musamman in mai maiƙo ce, wani farin kitse ko ya lulluɓe timbin. To wannan shine Ubangiji furub kenan ko. To Ubangiji ya ce duk ba Yahudi haramun ne ya ci wannan. Sannan shahamul kula, irin kitse wanda yake lulluɓe koda, to shi ma wannan haramun ne ba Yahudi ya ci. Illa ma hamalat zuhuruma, sai kawai abin da ya ta'allaka da bayan dabbar. Yanzu dabba an zo an feɗe ta, to irin ɗan kitse-kitsen nan da yake a gadon baya, to wannan shi babu laifi Yahudu sa iya ci. Awil hawaya, ko kuma kitsen da ya ɗan mammakale a jikin hanji, a jikin kayan ciki, to wannan shi ma Yahudu za su iya ci. Aw mahtalada bi azmin, ko kuma abin da ya cuɗanya da ƙashi, shine a jikin irin ƙashi ya zama ga wani ɗan kitse-kitse, to irin wannan kaɗai Allah ya yarda Yahudi su ci. Amma Yahudu su zo su samu irin yanzu an ce kamar nan sallar nan ka samu wani ƙoshashen rago an feɗe shi, ka san irin wannan turuf ɗin munan har makale shi ma ake a rataye shi, sai washe gari in za a yi suyar nama a sa shi a ƙarƙashin kasko. To wannan a gurin Yahudu haramun ne, saboda Allah ya musu ladabi cewa to za su ci nama, to amma duk inda ɗan maiƙo maiƙo yake ma Allah ya ce to nan ban da nan, Allah ya ce ya haramta musu wannan. Amma da yake lalatattu ne, Allah ya ce to ya haramta musu cin kitse. To sai su samu kitsen irin wannan, sai su soye shi ya narke ya zama mai, sai su siyar, sai su ci kuɗin, su ce ba cewa ya kasu ci kitse ba, to har su narka kitsen su siyar su ci kuɗin. Ai saboda lalata ce, ba ce an ce su shiga abin al'ardal muqaddasa ce, an ce udkhulul baba sujada, ku shiga kuna masu sunkuyi da kanku. Da suka sai suka riƙa jan gindi, kowa sai zauna ya riƙa jan gindinsa. Ku ce hiddatun, Allah kankare mana zunubanmu. Ai Yahudu ba ƙananan lalatattu ba ne. Allah ya ce ku ce in gafarta muku, sai in gafarta. Maimakon su ce Allah ya mana gafara, sai suka riƙa cewa ƙwaya cikin gashi. Sai mutum ya riƙa jan gindinsa, ƙwaya cikin gashi, ƙwaya cikin gashi, da haka suka shiga garin.
Allah ya ce ku sun fiye da kanku ku shiga. Saboda haka yanzu ya ce daga yanzu saboda rashin imanin in za ku ci nama na haramta muku kitse, banda kitse. To sai su ce to shikenan, duk dabba da aka yanka a wawware kitsen, sai a soye, sai a narke shi, sai a siyar, sai a ci kuɗin, sai a siyo abinci da kuɗin. Don ko a je a siyo wata buƙatar, tunda dai so suke ai sai sun wa Allah shigantaka. Maimakon a yi wata buƙatar ko ka je ka siyo riga ko na a kuɗin kitsen, to sai su sai abin da za su ci, sai su ci, su ce ai cewa ya kar a ci kitse, to har su ci kuɗin kitse. Ce zalika jazainahum bi bagayhim. Ubangiji ce to amma su ma yahudin da muka haramta musu cewa kar su ci kitse, kar su ci abin nan, ce to mun musu sakamako ne fa saboda zaluncin su. Wai na la sadiqun, haƙiƙa mu magazgata ne a cikin labaranmu da muke bayarwa da kuma gargaɗe gargaɗen mu.
إن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
To idan suka ƙaryata ka ya Rasulullahi, ma'ana idan ba su gasgata ka ba a cikin abin da ka zo da shi, to ce ne da su ai Ubangijinku ma'abocin rahama ne mayalwaciya. Wato shi yasa bai gaggauta yi muku uquba ba. Aka ce kuma akwai taladdufi na kiransu zuwa imani. Kaga maimakon a nan a wani gurin sai a ce in ba ku ba da gaskiya ba Ubangiji mai tsananin hukuma ne. To amma nan sai aka ce ce ne da su idan suka, ya Rasulullah, idan ba su gaskata ka ba, to ce ne da su ubangijin ku fa ma'abocin rahama ne, rahaman ma mayalwaciya. To kaga kamar ana dan miƙo musu wato shimfiɗa ne ta cewa su taho. Duk da ba gaskata ɗin ba, amma da za ku taho, to shi Allah yana da gafara, gafara ma mai yalwa. To kaga wato indirect kamar a tausashe ana dan daɗa buɗe musu ƙofa ne, ko ba gaskata yanzu ba, har yanzu kuna da ragowar dama, kuna da ragowar cewa ku iya cewa to yanzu za ku imani. Wala yuraddu basuhu an alqawmi mujrimin. Amma kuma ko da ba ku kuma in kun ki ku ce ba za ku ba da gaskiya ba, to kuma fa azabar Ubangiji ba a juyar da ita in ta zo ga mutane waɗanda suke masu laifi. In kuna da buƙatar ku taho, to Ubangiji rabbukum zu rahmatin wasi'a, in Allah ya sa kuna da rabo. Amma idan kuma kuka ci gaba da lalatar, kuka ce ku a kafircin kuke, to kuma wala yuraddu ba'su anil qawmil mujrimin. Azabarsa ba a juyar da ita ga mutane azzalumai masu laifi, su ne kafirai.
يقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Ubangiji ya ce da sannu waɗanda suka yi shirka, mushrikan nan za su riƙa cewa lausha Allahu ma ashrakna. Cewa da Allah ya ga dama da ba su yi shirka ba su da ku wala su wala iyayensu. Wai a nan suna kafa hujja ne da cewa ai shirkan ma da suka yi ai Allah ne ya so su, shi ya ga dama su yi, kuma saboda haka su wato magana ce mai kamar bobawan biri, wato mai fuska biyu, cewa inda Allah bai ga dama ba ba za su yi shirka ba, haka ne. Amma kuma a inda wato kullin yake da'awarsu ta cewa to kuma tun da ku Allah ya yarda suka yi shirka, tun da ya ga dama su shirka, to ya yarda da ita kenan, yana so kenan. Inda baya so su sai abin da Allah baya so. To a nan wannan jumlar ta ƙarshe a nan suka zame. Amma cewa ai akwai wanda ya isa ya imanin Allah bai shirye shi ba, kuma da suka yi kafircin su suka halicci kansu, wallahu halaqakum wa ma ta'maluna, da ku da aikin ku duk shi yayi ku. Summa taba alaihim liyatubu, sai ya fara yadda ka tuban sannan za ka tuba. Saboda haka idan da ya ga damar ba za su yi kafirci ba, mashi'arsa ce, ganin damarsa ne kawai ya ga dama ya ware, to wayannan kawai ku kafirci, wayannan ku imani.
Kuma ba wanda zai iya canja abin da aka tsara masa. To a inda matsalar take da kuma sai suka yi da'awar cewa to tunda kuwa ya ga damar haka, to kuma ya yarda da abu. To shi ku a nan wala yarda li ibadihi kufr. Zai iya ganin damar a yi abu, abin ya faru, amma kuma ba wannan abin ba a yardarsa ba a cikin abin take ba. To shine inda tangarɗa ta take. Zai iya yiwa Allah ya ga dama yanzu duk kafirin da yake kafirci a duniya, inda Allah bai ga dama ba ya isa ya kafirci? Numfashi ka ja da izininsa ka ja, ba ka isa ka dawo da shi ba in bai yarda ba. Bare haka iya cewa wani ka bijire masa. Ta waye aka su yanzu kafiran wai fin karfinsa suka yi ne suke kafircin? Ko dan ba shi da yadda zai da su ne suke kafirci? Kawai haka ya ga dama. Kuma dama haka ya tsara, dama gida biyu yayi, ya aljanna ya wuta, ya ce kowanne zai cika shi. Shikenan. Saboda haka wannan kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika. Yace kowanne kyauta muke mu bayar da waɗannan da waɗancan, ce kowa kyauta ce. Wanda ya bashi aljanna kyauta ya mar, wanda ya bashi wutar kyauta ya mar. Kai a gurinka bambancin yake, shi a gurinsa duk kyauta ce. To saboda haka wato a inda abin yake cewa ya ga dama su kafirci, to amma ko bai yarda da kafirci ba. To su kuma sai suka ce shi ya ga dama su kafirci, saboda haka ya yarda da kafirci. To a inda suka yi kuskure kenan, amma mujarradin jumlar su ta farko ai haka take. Ba ka da ikon kai imani ko kai kafirci in bai ga dama ba. To amma kuma ka ce shi ya yarda da kafirci, to a nan matsalar take. Shi bai yarda da kafirci ba, zai iya kaddara wa mutum abin da kuma amma wannan abun ba shi yake so ba, bai yarda da wannan abu ba, babu yardarsa a cikin wannan. Saboda haka kuskuren su da suke cewa wai da su abin da yasa suka dawwama akan kafirci suka tabbata akai, dama haka Allah yake so, saboda shi ya kaddara haka. Suka ce ba su ba, iyayensu ma ai da ba za su bauta wa wannan ba. Saboda haka tun da ya kaddara iyayensu su bauta wa gumaka, to ma'ana haka wato tun da ya ga dama kai, to abin da ya yarda da shi kenan. Suka ce wala haramna mishi, suka ce hatta haramta wannan baha'ir da sawa'ibu wanda muka ta faɗa ɗin nan, uwar maza, nonon gunki, wane ne, cewa dabba kaza kar a tatsi nonon ta, dabba kaza ba za a dora mata kaya ba daga, saboda haka waccan ba za a ci naman ta ba. Suka ce duk wannan din ma ai duk Allah ne ga dama suka yi, saboda haka wannan abin ya yarda da shi kenan. Suka ce da ya ga dama duk ba za su yaka ba. Saboda haka tun da ya ga dama suka yi, to abin da ya yarda da shi kenan. Kazalika kazzaba alladhina min qablihim. Mai ce to kamar da wayannan suka yi ƙarya, ai kafiran da suka gabace su ma haka suka ƙaryata manzannin su. Ba inda Allah ya ce ya yarda da ai kafirci ko ya yarda da a haramta abin da shi ya halarta. Hatta za ku basana, har suka ɗanɗani wato a tsananin azabanmu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuna lana, ce ne da su ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin kuna da wani ilimi na cewa Allah ya yarda da kafirci? In ya so ku fito mana da ilimin ku nuna mana cewa eh Allah ya yarda da kafirci, ga a littafi kaza ko a Injila ko a Attaura ko ga wani mala'ika da ya zo ce Allah ya ce ya yarda da kafirci. Ba su da wannan ilimin, ko ta ina za su iya kawo wannan hujjar? Ba za su iya kawo ta ba. Sai Ubangiji ya ce to tunda ba ku da ilimi, wato in tattabi'una illa zan, ce ba abin da kuke bi a cikin wannan magana face zato. Eh, zace zace ne kawai da hayali da shaidan ya sa muku a cikin tunaninku. Wa in antum illa tarusun, kuma ku kasance ba face kuna yin ƙarya a cikin wannan abin da kuke faɗa.
فلله الحجة البالغة ولو شاء لهديكم أجمعين.
Ce ne hujja wacce take mai isa matuƙa ta tabbata ga Allah. Walau sha'a, da Ubangiji ya ga damar shirya ku, la da ku mu ajma'in, da sai ya shirye ku gaba ɗaya. Kaga magana ko? Ce da ya ga damar shirye ku gaba ɗaya zai shirye ku. Amma saboda bai ga damar ya shirye ku gaba ɗaya ba, sai ya zama wasu ne suka shiryayyun, wasu kuma ɓatattu. Amma ɓatattun kuma bai yarda da ɓatan da suke yi ba. Kuma akan wannan ɓatan da suke yi wanda bai yarda da shi ba, kuma za su je lahira ya babbaka su.
شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم، ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Ce ne ku halarto da shaidunku waɗanda za su shaida cewa Allah shi ya haramta wannan abubuwan da kuka haramta na dabbobin nan wanda ɗazu aka yi mana bayanin su a ayoyin da suka wuce. To ku kawo mana, kuna da wasu shaidu da za su kawo cewa waɗannan abin da kuka faɗa ɗin nan Allah ne ya haramta su. To fa in shahidu, mun ya ce to in ma sun shaida ɗin, su shaidun nasu, ba za ta shar ma'am ya Rasulullahi, kai kakka shaida tare da su, dan Allah ya san ƙarya suke. In ma sun ce a ga shaidar su, to zuki ta mallaci. La tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina, kada ka bi soye-soyen wato zukatan waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, walladina la yu'minuna bil akhirah, da kuma waɗanda ba su ba da gaskiya da ranar lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, kuma su suna shirkantawa da ubangijinsu. To kamar irin waɗannan guraren malamai na Ahlus sunna suna da fuskoki wajen fassara su, irin da Ubangiji in zai yayi magana to a ƙarshenta sai ya ɗaure ta da cewa Rasulullahi kar ka, kamar nan da aka ce kar ka bi soye-soyen zukatansu. A wani wajen a ce wala takunanna minal mumtarina, kar ka zamo cikin masu wato kokonto da irinsu irinsu. To alal haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ba, duk ƴan uwansa annabawa mursalai ma ma'asumai ne.
نعم.
Mustahili ne a haƙƙin annabi ya dakata kafiri, ko mustahili ne a haƙƙin annabi ya yi shakka a cikin samuwar Allah ko a wani iko daga cikin ƙudurar Ubangiji. To irin waɗannan in ka zo yaya za ka fasara kenan ga kuma Ubangiji yana cewa kar ka bi son zuciyar waɗanda suka ƙaryata. To akwai wasu malaman ana abin da suke faɗa cewa da aka ce ya Rasulullahi kar ka bi son zuciyar waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah, ma'ana ana magana ne da shi amma ba shi ake nufi ba.
نعم.
Wala tattabi, manzo Allah ake gayawa, amma wa ake nufi? Waninsa. Shi Allah ya san ma'asumi ne shi, yana da isma, ba yanda za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daka son zuciyar kafirai, ma'asumi ne shi. To in dan Allah ya ce wala tattabi ahwa allazina kazzabu, to abin da zaka fassara cewa kar ka bi son zuciyar waɗanda suka karyata da ayoyinmu, ma'ana ana magana ne da kai Rasulullah amma waninka ake nufi. Wato kai musulmi, kai mumini, ni mai sauraro, to da Allah yake wannan bayani to ni ake gaya wa karfa in ji ga abin da kafirai suke cewa, to kar in daka ta su. Saboda haka ana magana da manzon Allah, ai akwai inda za a ce ana magana da shi amma wal maqsudu ghayruhu, shi ake faɗawa amma ba shi ake nufi ba, saboda shi ake wahayin ai. To amma saƙon ba nasa ba ne, na waninsa ne. Kamar nan da Allah yake cewa kar ka bi son zuciyar kafirai, dama manzo Allah ai masu ne, ba zai bi son zuciyar kafirai ba. Saboda haka ana faɗa cewa kar ka bi, ma'ana ana magana ne da shi amma ba shi ake nufi ba, waninsa ake nufi. To wannan daga cikin fuskokin da malamai suke ba da kenan. Wasu kuwa malaman sai suka ba da fuskar cewa a'a, ai nan wala tattabi awa allazina kazzabu ko wala takunanna minal mumtarina ko kaza, duk irin waɗannan kar ka zama cikin masu shakku ko kar ka daka ta kafirai. To sai suke cewa ai a siyaƙin wala tattabi a nan wato nafi ake ba nahayi ba. Akwai bambanci tsakanin nahayi da nafi. Nahayi shine kar kai kaza, to kuma Allah ya san shi ma'asumi ne, ya ba shi isma. To saboda haka idan ya ce kar kai kaza ba nahayi ake ba, hana shi ake ba, a'a nafi ake, kore siffantuwarsa da wannan abin ake yi. Saboda haka in an ce wala takunanna minal mumtarina, kar ka ce kar ka zamo daga cikin masu kokwanto, sai dai ka ce a'a nafi ake, kore ake, kai ma'asumi ne kai, ba zai taɓa yiwuwa ba ka zamo cikin masu kokwanto. Sau zama nafi akai, korewa akai. Saboda haka a nan da Allah yake cewa wala tattabi'a wa allazina kazzabu, to Me kan ka ce ya Rasulullahi kar ka bi son zuciyar masu karyatawa da ayoyina. To idan za ka yi wannan fasarar, kaga mun kace wala tattabi, kar ka bi, wato na hani kenan, hani ake. Za sai ka ce a nafi ne, wato korewa ake. Sai ka ce wala tattabi ahwa allazina kazzabu bi ayatina, ai kai ya Rasulullahi ba zai taɓa yiwuwa ma dama ka bi son zuciyar waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? Saboda kai mun baka isma, ma'asumi ne kai. Su duk annaba ma'asumai ne, ba zai yiwu su yi wani abin da Allah baya so ba. Saboda idan aka halatta aka buɗe ƙofar cewa annabawa zai yi su saba wa Allah, to ma'ana Allah ya yarda a sauran mutane ma su kwaikwaye su a cikin sabansa. Saboda ai ya ce mu kwaikwayi annabawa ko ma atakum rasul fa khuzu ma nahakum anhu fantahu, da abin da ya zo da shi kawai mu riƙa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, koyi kyakkyawa ya tabbata gare mu a mai. To idan za a halatta ya saba wa Allah, to ashe hatta saban ma Allah yana umarni cewa a kwaikwaye su a saban ke. To saboda haka su suna da isma, ma'asumai ne. To tunda ma'asumai ne su, a wannan fassara ta biyu wayannan malamai sai suke tafiya duk inda ka ji irin wannan to nafi ake. Wala tattabi wa allazina zalamu, kar ma ka riƙa wahala da kanka cewa Rasulullahi kar ka basan zuciyar kafirai. To ina manzo Allah ina bin son zuciyar kafirai? Ko wasu manyan waliyai ma yanzu wani kafiri ya isa ya ruɗe su. Ta nake ji kansa shi Abdul Qadir ba cewa ba dan Allah ne ya ce a nemi tsari da shedan ba, ba zai nemi tsari da shi. Yace ƙwaya nawa yake shedan din ne, ba bawa ba ne, kaddara ce take motsa shi ko ta kawaitar da shi. Shi ya isa a ƙashin kansa ya iya yin wani abin da Allah bai nufa ba. Yace saboda haka shi an ƙwaya nawa shedan yake ne? Yace kawai ladabi ga shari'a, Allah ya ce a nemi tsari da shi, saboda haka muke neman tsari da shi, ba wai dan ya kai wani matsayin da sai mun nemi tsarin da shi ba ne. To in har wato jikansa wanda bai kai matsayin ɗan autan sahabbai ba, don mu abin da malam yake gaya mana ya ce yanzu sahabi wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin wanda za a ce wane ya sha giya an masa haddi, ko wane ya yi abu na zina an masa haddi, ya ce to in ka ɗauko irin wannan sahabin, malam ya ce in ka ɗauko si da Abdulkadir guda 1000 ka sa shi a sikeli, ka sa wancan sahabin da aka yi wa haddi, sai ya rinjaye su. Yace saboda wa? Yace wannan da Rasulullahi ya zauna, ya gan shi, ya gan shi, ya shaƙi numfashinsa, ya shaƙi numfashinsa, ya karɓi abin mubasharatan da gare shi, ba wani matsayi na ibada da za ka yi kai kamo kamar wancan. To idan har wani wali ya ce shaidan ba bai isa ya nemi tsari da shi ba, ba dan Allah ya ce a nemi tsari ba, to ina zancen sai da lura a riƙa cewa a ce an ce kar ka daka ta kafiri, ina wani kafiri yake har yake da wani abin da manzon Allah zai iya dakata tasa? Ƙarfin ina wani manzon Allah har ya riƙa tunanin cewa ga wani kafiri ya zo da wani son zuciya har ya ga zai karkata. To saboda haka su a masu wannan fasara suka ce duk inda ka ji irin wannan to la nafi ake ba na hayi ba. Wala tattabi ahwa allazina kazzabu, kar ka ce ya Rasulullahi kar ka bi soye soyen zuciyarsu, su waye su? Ina wani kafiri yake da har manzon Allah zai bi son zuciyarsa? Me zai faɗa masa har ya bar yaƙininsa ya kuma saurari kafiri? Saboda haka sai su ce kawai wala tattabi nan nafi ne. Ubangiji yana cewa wala tattabi ahwa allazina kazzabu, dama kai ba zai taɓa yiwuwa ka bi son zuciyar waɗanda suka wato ƙaryata da ayoyinmu ba. Saboda haka nan nafi ake ba da, saboda mai kai ma'asumi ne, to saboda haka ba zai yi ka bi son zuciyarsu ba. Yace allazina la yu'minuna bi ko bil akhirati, wanda su ba da gaskiya da ranar lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'diluna, kuma su suke shirka da ubangijinsu, suke daidaita Allah da wani.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
To waɗannan ayoyi ne guda biyu Ubangiji subhanahu wata'ala ya dunƙule wasu muhimman abubuwa Guda 10 a cikinsu shine wato guda biyar ya kawo su da sigar hani, guda biyar da sigar umarni. Abubuwa ne guda 10 tun daga nan. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. In ka ƙirga zaka ga abubuwa ne guda 10. Biyar hani ake, karku kaza, karku kaza, karku kaza, karku kaza. Biyar kuma umarni ake, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, su ne guda 10. Kuma 10 nan malamai suka ce su ne abin da tun daga Annabi Adamu har zuwa ƙarshen duniya Allah bai taɓa canja su ba. Akwai hukunce-hukunce da ake samun saɓawa tsakanin shari'ar annabuwa ne da ta annabuwa ne. A ta annabuwa ne za a yi kaza, a shari'ar annabuwa ne kuwa su an shafi yanzu kaza ake yi. Amma akwai waɗannan abubuwan guda 10, biyar ɗin nan da aka ce kar a yi da biyar ɗin nan da aka ce a yi, to tun daga Annabi Adamu babu wani annabi da Allah ya aiko wanda babu wannan biyar ɗin a tare da shi. Kusan in ka bi duk malaman tafsiri za ga suna faɗa waɗannan abubuwan guda 10 a kowace shari'a a haka suke. Ina jin Maulana Aminu Jaish ma ina jin har littafi yayi, sunan littafin bai faɗi ba, kan wayanne abubuwa ne Allah bai canja su ba tun daga Annabi Adamu har zuwa kan manzon Allah, a kowane annabi a shari'arsa haka abin yake. To waɗannan su ne waɗannan abubuwa guda 10 suna ciki. To shine ya ce, to wannan kama-kama da kuke ku mushrikai, ku ce kar a ci bahira, kar a ci sa'iba, kar a ci hamu, kar a ci kaza, ko kuma a'a Allah ya ce a ci kaza, Allah ya ce a yi kaza. To duk da Ubangiji ya gaya mu cewa fa ƙarya suke, in kuma suna da shaida su kawo, babu. Maza Allah ka ce to kai kuma dama na san ba ma za ka daka ci tasu ba. Me ya haɗa ina hanyar jirgi da ta mota, kowace da bambanci. To saboda haka sai a ce to da ku mushrikan Maka da ma duk duniya tun daga Annabi Adamu har zuwa yanzu, ko kuma a'a ku waɗanda aka saukarwa da Alƙur'anin a zamaninku, to ku bar waccan shirikikimar da kama-kaman da mutan Maka suke yau su ce in raƙumi ya haihu to in namiji ne za a ci amma in mace ce ba za a ci ba, ko kuma in waccan ta haihu a ce a'a in mace ce za a ci amma namiji ba za a ci ba. Ce to ku zo, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Duk kowa ma ya zo ku ajiye, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Menene abu na farko? Ce Allah tushriku bi shay'a, kada ku haɗa komai da shi wajen bauta. Mutum ne, gunki ne, a'a wani tsari ne na gargajiya ko na zamani, wajen bauta in dai bauta ne, to shay'an ko menene shi, kar ku haɗa shi da Allah. Ma'ana shi kaɗai shi ya cancanci a bautawa. To tun daga Annabi Adamu zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi wanda ba da tauhidi ya zo ba, kuma babu wani annabi wanda a shari'arsa aka halatta shirka. Saboda haka wannan shine na farko daga cikin abin da Ubangiji ya aiko manzanni dan a zo a dawo da mutane kan saiti. Dama ya ce ai kanan nasu ummatan wahidatan ko ba sallahu nabiyina har zuwa ƙarshen aya. Da can akan tauhidi sanda ya halicci annabi Adam ai mumini yayi shi. Fitratan lahi lati fatara nasu alaiha, akan imani ya halicci annabi Adam. Daga baya ne mutane suka koma shirka, suka fara bauta wani Allah. Saboda haka sai ya aiko annabawa da manzanni don su dawo da mutane kan layi. Saboda haka shirka wani mummunan abu ne wanda babu a shari'ar da Allah ya yarda cewa a yi masa a shirka, a tara shi da wani wajen bauta. To sai na biyu, shi kuma kaga da za ka zaci to za a kuma kawo wani hanin. To amma saboda muhimmancin wannan na biyun, shi kuma na umarni ne, sai aka kutso shi tsakanin na uku da na farko. Kaga na farko Allah tushriku bi shay'an, hani na farko kenan. Hani na biyu kuma la taqtulu auladakum, shine hani na biyu. Kar ku shirka. Hani na biyu kuma kar ku kashe ƴaƴanku. To amma muhimmancin iyaye shi kuma a layin su harkar iyaye a ɓangaren biyayya wato umarni take. To saboda kada sai tafiyar lissafin yayi yawa, Rashin wato girman matsayin iyaye ya dan fake a faku a gurinka, shi yasa yanzu zancen hani ake, yana faɗar abu na farko wanda zatin sa ya shafa, cewa bai yarda a tara shi da wani wajen bauta ba, sai dai a kaɗaita shi, shi kaɗai za a bautawa. To abin da zai zo na biyu ba zancen hani ba ne, zancen kuma umarni ne. Me saboda muhimmancinsa sai aka bar wancan lissafin na kar ai kaza, kar ai kaza, sai aka kuma komo zancen umarni. Saboda me? Muhimmancin abin da za a yi magana a kansa, ana so ne kar ya ɗau lambar da ta wuce ta biyu. Lambar farko zancen tsarkake zatinsa, ba abin da ya fi wannan muhimmanci. To lamba ta biyu sai dawo zancen iyaye, har kar ya taimaka lissafi ka riƙa zaton harkin iyayen duk da abin ko a lambar huɗu ko ta biyar ya kawo sa kai ji wani abu haka, to sai ya kawo shi a lamba ta biyu, shine sai ya ce wabil walidaini ihsana, kuma lallai ku kyautata wa iyaye, uwa da uba kyautatawa, shine wato a yi musu cikakkiyar biyayya, kar a saba musu. Hatta magana sai da ya koya mana ga irin yadda za a yi magana da su. Ba ce akwai ayar da yake cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma ko wa qul lahumu qawlan karima. Ba wai su sa ka ko su hana ka, a'a, idan ka zo kana magana da su ma sai da ya koya maka ya za ka yi magana da su. Cewa kada kana magana da su ka ce musu aka fera, ko an zo an ce ka je ku abin nan ko ka kash Alhaji, eh to eh na je, zan je wajen. To wannan kash din Allah ce kakkai musu ita. Duk wani kalma da za ta nuna rashin sallamawa ko rashin inkiyaji kulli, ko da za ka bi umarnin nasu, ka hannu ga hannun nasu, amma ka yi ka jeho wata kalma wacce ba ta girmamawa ba, Allah ya ce kakka faɗa musu. Saboda haka afa feratan ma kakkace wala tanharu ma, ballantana ka daka musu tsawa. Idan mutum da zai magana sai an yi kaza ne, an yi kaza, kash, ai da kwa kaza, to wannan kash din Allah ce kar ka faɗa, balle kuma ka daka musu tsawa. A kowane hali idan ba cewa suka yi ka kafirce da Allah ko ka saba wa Allah ba, biyayya ake nema ka yi musu. Kai malamai suka ce yanzu da wal iyazu billahi za a ce ga mahaifin mutum, wannan mahaifin wato sai ya zama bai imani ba, kuma ɗa ya yi gwargwadon ikonsa, tala ɗafa ya nuna masa wato hanyar tauhidi yaƙi. Turan da duk yake zuwa gurin bauta, coci yake zuwa, wata kanisa yake zuwa, to idan fa ya ce ka kai shi, kai kana muminin, saboda haƙƙin biyayya iyaye wajibi ne sai ka kai shi. Ka kai shi ya je kafircinsa, amma dai abin da za ka taka birki in ya ce kai ma shigo a yi da kai, sai ka ce a la ɗata li makhluqin fi ma'asiyati laki. Amma shi da ya yadda sai ya yi, to idan zai yin wajibinka ne sai ka kai shi. To ya idan a wannan ga abin da aka ce, to ya kuma min babu aula kuma in harkar rayuwar yau da kullum ce, idan ya zama kaucewa hanya ma aka ce in uba ne in ya ce ka kai shi sai ka kai shi. Ya kuma idan abin da yake na bin Allah ko kuma abin da yake ma na harkar rayuwa zai ce je ka buɗe kanti a kasuwa, je kai kaza, kuma har ka tsaya kana wani abu. Nan fa Allah bai yarda a haɗa wanda shi gurin bauta da shi aka fara faɗa. Amma yanzu in ya je inda ake cewa shi Allah yana da ɗa, kaga nan an yi shirka ko? To in can yake zuwa in ya ce sai ka kai, sai ka kai shi. Saboda haka Ubangiji ya yi wannan ne don ya nuna mana muhimmancin iyaye. Duk wanda yake yana da ɗa, ba shi ne wato a cikin hadisi ko wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa amin sau uku, aka faɗi na ɗaya wanda ya kaza, daga ciki ba a kowane cewa wanda ya rayu da iyayensa, amma ko kuma ɗaya daga cikin ko uwar ko uban, amma bai musu biyayya wacce Allah zai ji kansu, zai ji kansa saboda wannan biyayyar ba. Malaka Jibril ya ce ya Rasulullahi, ce ne Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. Ya ce kai Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. Ya ce ya Rasulullahi, ce ne amin. Manzo Allah ya ce amin.
Wannan yana nuna mana irin muhimmanci da iyaye suke da. Saboda haka wato gagarumin abu ne a gurin ‘ya'ya a wannan zamani da muke ciki na an talidal amatu rabbataha, cewa baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Mutum yana da uwar ko kuma yana da uban ko yana da su duk gaba ɗaya, ga wai ta taɓurza ake da su da ‘ya'ya, kuma sai dai kai uban ka biyan da suke so, ba su za su biyan da kake so ba. To shi ko Ubangiji yana maganar cewa a kaɗaita shi, to kafin ya ce sallah ko azumi ko na abu zancen iyaye, yana cewa kar a bauta wa wani bayan shi, to sai ce kuma a kyautata wa iyaye. Shi ne ya kawo a lamba ta biyu, wa bil walidaini ihsana. Shi yasa za a ga alhamdulillah magabata Allah ba mu albarkacin su, irin yadda su suka zauna da iyayensu. Yana da kyau a yanzu ga malaman makaranta ko kuma hatta mu da 'ya'yanmu, iyaye dattijan nan ku riƙa faɗa wa 'ya'ya ya kuka yi da iyayenku ko ya kuke wa iyayenku. Saboda yara yanzu sun ɗauka sai ka ɗau ɗan aiki a gida, sai ka ɗau 'yar wanke-wanke, sai ka kira almajiri ka bashi lada ya zama muka da shara. Ran naka nake gaya na ce kun ga ni a gidanmu har muka shiga sakandare muka abu, ni ban taɓa sanin a gidanmu babu almajirin aiki, babu almajirin zubar da shara da wani abu. To ya kamata mu riƙa gaya wa iyayenmu wannan, saboda mai mu ceto su, mu ma mu yi ƙoƙari mu daɗe ƙoƙarin ya za mu bi iyayen namu, sannan kuma su kuma mu nuna saboda wani zamani ya zo na yara ma ba san ma me haƙƙinsu ba, ba san me ya kamata tsakaninsu da iyayensu ba. Sun ɗauka dole sai ka sa su a makaranta, ka sai musu uniform, kai musu waye, duk ban ce kakkai ba, saboda wato haƙƙin tarbiyya ne, wajibi ne. To amma su ma akwai wani abin da yake a kansu na su maka biyayya. To kawai sai su ɗauka kawai dole ne yanzu sallah ta zo dole sai kai musu kayan sallah, amma su kuma ba za su yi maka yadda kake so ba. To yana da kyau a riƙa koyawa mu fa sanda muna yara kun ji ga yanda muke yi, ga yanda muke ta hikima kamar a labarce wannan abun sai su san a to ashe baba ya ce mu ga yanda suke, su suke zuwa su kai taki gona, su suke yin kaza, su suke kaza, to shi ga shi me yake yi. Wannan ta kan wannan za mu taimaka wa 'ya'yanmu, mu riƙa nuna musu, a riƙa faɗan abin da duk wanda yake ya shekara 80 ko 70, kai ɗan shekara 60 ma na tabbatar in zai faɗi yanda ya zauna a gidansu zai faɗa wa 'ya'yansa, to dole za su ji cewa ba irin wannan rayuwar da ake bace. Yanzu magabatanmu suna gaya mana malam Allah ya jaddada masa rahama, mu ba mu riski hajiyar soro ba, mahaifiyarsa haka ake ce mata hajiya saboda ɗakinta a soro yake. Amma yanda ake ba mu labari tare da duk wannan kamama da Allah ya masa, shehi malami waye a ci alkiba na awai, amma malam yanzu in gari ya waye zai fito wani buɗe masallaci za a wurin aiki za a, sai ya to daga soro zai tuɓa takalmansa a hankali. Tafiya ma an ce hajiya ta mu ita ce ga, saboda ita tana a gidan ta taso a gabansu, cewa yanda zai to da ladabi da sunkuyawa haka zai sunkuya soro a ɗakin hajiya da ake cewa hajiyar soro. To hajiya barka da an tashi lafiya, ai nemi izini zai fita. Sannan a ce an maza to Allah ya kiyaye, Allah ya ma albarka, a da lafiya. Ba za ka ce yanzu kai ne Alhaji wane, ko kai ne wane, ko kai ne Shehu wane. A matsayin da Allah ya ajiye shi zai fita sai ya je ya nemi izini. Ya tuɓa takalmi, in ya dawo daga aliya ya dawo daga nani, to daga soro zai tuɓa takalmansa. Sai ya kuma zuwa kan ya shiga gida, hajiya Allah ya dawo da mu. To madalla, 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 to Allah ya albarka. To a shige. Abinci yanda ake gaya mana, ba mu nan yanzu in kana da mace sai yanda ta yi, uwarka ba ta da daraja sai abin da matarka ta tsara. Aka ce abinci idan aka yi a gidan nan, duk abin da ke mai girki in kika yi, kike kwakwasa mara to aka a cikin masaki, to wajen hajiya ake zuwa aji. Ita za ta zo to sawa wani malmala kaza, sawa wani kaza, sawa wani zuba wani, duk ita za ta abin da duk za a gidan sai abin da ta ci. Sannan za ta zo kuma abincin kuma haka za a yi ta rabansa gida-gida.
Shi kaɗai ta ɗora masa, ba wai iya gidansa zai ciyar ba, duk ƴaƴan ƴan uwansa da aka yi wa aure, dama duk shi aurar da su, to duk ba ta yadda su girki ba. Daga gidansa kullum za a samu. Hajiya ta mu ta ce buhu kwana uku yake yi buhun dawa a gidan nan. Kullum za a tuƙe tuwon nan a shi. Hajiya ta ce to na gidan wani a zuba a kai, na gidan wani, na gidan wani, haka duk za a kai. Duk kwana uku sai an kwance buhu. To mu yanzu haka muke wa iyayenmu? To ya kamata hikimar irin wannan shine kamar wani hanya ce ta wa'azi. Ku ku riƙa faɗa da cije, ku riƙa faɗa wa 'ya'ya ya kuka yi wa iyayenku, kun kai taki gona, an aike ku kaza, an yi kaza, su su riƙa ji don su san su kuma ya suke wa iyayensu yanzu. Allah ba mu ikon kwatantawa. To la taqtulu auladakum min imlaq. To na uku shine Allah ce to kuma kar ku kashe ƴaƴayenku mata saboda tsoron talauci. Shine abinda muka fara karatun da shi ko? To qala suna ladina qatalu auladahum safahan. To shine nan Allah kuma mai tashi yana cikin abubuwa waɗanda Ubangiji ya sa su tun daga Annabi Adamu har zuwa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bata canja ba. To Allah bai izinin a kashe ƴaƴa mata ba, saboda su abin da suke wai ya mace abin kuya za ta jawo maka, kuma ba za ta fita yaki ba, ba za ta kawo maka kuɗi ba, ba za ta yi kaza. Saboda haka su har abin kunya ne ma a ce mutum ya haifi mace. In aka zo aka ce an wa mutum haihuwa, ne aka haifa mace ko sai shikenan zalla wajen musu wajen huwa kazim, an ce matarsa ta haifi mace, shikenan ya murtuk yana haɗiya fushi. Sai ya riƙa tunanin to binne ɗan zai yi ko ƙwaya zai yi, binne ta kai zai koya zai yi. To shine Allah ce kar ai wannan. Me kuke tsoro? Ice na hannu narzuqukum wa iyyahu, ai mu ne masu arzuta ku da ku da su. Zancen wai za ta ci abinci, me nawa za ta ci? Kai aka ci da kai, sai dai ita ka ce ka kashe ta. To Allah ya ce to ka sha kurminka, mu ne masu arzuta ku da kuma su ƴaƴan. Nan tunda an ce wala tuqtulu auladakum min imlaqin, dan tsoron talauci, to sai Ubangiji ya ce to mu ne masu arzuta ku. Kai kanka tunda tsoro kake yi kada ka haifi ƴa mace, kuma ƴa macen kada ka barta ta rayu ta cinye maka abinci, kuma ba zuwa za ta yi ta kawo maka wani ba, ba fita yaƙi za ta yi ba. To dan kar ta ce maka, sai Allah ya ce to ai saurara, kai din ma ni ne mai azurta kai. Ce na narzuqukum wa iyyahum. To can kuwa inda wato kaga nan min imlaqin, saboda talaucin da kuke ciki, to tunda kai talaka ne, to sai Allah ya ce to ni ne mai azurta ka kai din har ka samu abin da zaka cin, kuma wa iyahum su ma yaran ni ne mai azurta su. Min imlaqin kenan, wato talaucin da yake hasili gashi akwai. Waccan aya ko da ya ce hashe ya ce imlaq, to ai mawadaci ne mutumin kenan. Tsoro yake kada yanzu tarin ƴaƴa mata kuma su zo su cinye arziki ya zama babu. To can kuwa tunda hashiyatu ne, tsoron talaucin ake, kaga akwai wadatar yanzu. To sai Ubangiji a nan sai ya fara gabatar da lamirin su ƴaƴan, sai ce na narzuquhum wa iyyakum. Kana da wadata amma kana za ka binne ƴanka dan saboda kada wata rana kai talauci. To sai Ubangiji ya ce a'a, nahnu narzuquhum. Kai da kuɗinka, eh to ci gaba da ajiye kuɗinka, amma su ma wa'annan da na kawo ɗin mu za mu arzuta su, wa iyyakum, da kuma ku ɗin kuma mu ne masu arzuta ku. Kaga talaucin da bai zama hasili ba kenan, tsoronsa ake. Amma nan min imlaƙin saboda talauci, min ajili imlaƙin, dama talakan ne kai, to kuma aka haifo mace, mutum da talaka ne sai Allah ya ce to na narzuqukum, aka fara faɗar ka kai kanka, to naka talaucin ma mu ne masu arzuta ka, sannan su ma waɗanda suka zo ɗin yaran matan mu za mu arzuta su. Wala taqrabul fawahisha, ya ce kada ku kusanci ayyukan alfasha manyan manya kamar zina, ma zahara min hawa ma baɗan, abin da ya bayyana na alfasha ɗin nan da abin da ya ɓuya. Saboda su a lokacin jahiliya Larabawa Suna son zina. To amma sai ta zama suka kasa ta biyu. Duk mutumin da yake maɗaukaki, babban mutum ne, to shi zinarsa a ɓoye yake. Amma ƙasƙantaccen mutum wanda shi ba kowa ba ne, ba kowa ba ne a cikin al'umma, to shi a bayyana ma yake yin abarsa. To shine sai Ubangiji ce la taqrabul fahisha ma zahara min ha wa ma baɗan, da ta manyan da ta zaune gari banzan da Allah ya ce kar ma a kusance ta bare a yi.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا.
Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Sannan bayan ‘ya'ya mata da ake zuwa a kashe su da ransu, to kuma kowace kai ma ba sai ‘ya'ya mata ba, sai Allah ya ce la taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe kai wacce Allah ya haramta ta sai da haƙƙi. Ma'ana dukkan kowa Allah bai yarda a kashe shi ba, Allah ya haramta wannan jinin sai da haƙƙi. Wani haƙƙi? Kamar mutumin da ya kashe wani, to kaga wannan akwai haƙƙin a kashe shi. Kamar mutumin da musulmi ne sai ya ridda, to akwai haƙƙin a kashe shi. Kamar mutumin da sai muhsini ne sai je ya zina, ba akwai haƙƙin a kashe. To wannan in dai ba da irin wannan haƙƙi ba, to duk ran da hallaci haramallahu, ran mumini Allah ya tsare shi. Duk mutumin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, to fa iza qaluha asamu minni dima'ahum, sun tsare jinin su da wato da gare ni. Saboda haka duk ran da mai faɗan mai la ilaha illallah, to ita ce haramallahu, wannan ran Allah ya hana a kashe mai wannan ran illa bil haqqi, sai da haƙƙi kamar sakayya ko wani makamancin sa. Yace zalikum wasakum bihi, wancanan ku wato waɗannan abubuwan da aka faɗa ɗin, wasakum bihi, Ubangiji ya muku wasiya da shi, la'allakum ta'qilu, dan ku kwa hankalta.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا تكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Ubangiji ya ce wala taqrabu malal yatim, kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati ya ahsan, sai da tada wacce take mafi kyau, ma'ana abin da gyara yake a cikinsa. Nan ba ci aka ma ku ci dukiyar maraya ba, a'a, kar ma ku kusa, kaga baka ma kusa da gurin ba bare ka ci. Eh, za ka ce kar ma ku kusanci ta sai da abin da yake mafi kyau, kamar za ka yi gyara, an ban maka kuɗin maraya a hannunka, za ka ɗan riƙa juyawa ana kasuwanci don kuɗin kar su saurin ƙarewa su riƙa hayayyafa, to wannan ka iya taɓa su. To amma in ba irin wannan ba, hatta ya bulga a shida, kar ku kusa da inda kuɗin zama yake sai ya kai ɓamarsa. Kaiwa ɓaman nan an ce tana farawa ne daga balaga har zuwa shekara 33, ya danganta ga yadda aka ga rushidinsa. Wani yaron yana balaga shekara 18 ya balaga, yana da wayo, yana da rushidin da in ka bashi dukiyarsa wato ba zai je tallasar da ita a banza ba. To sannan lokaci yayi da za ka iya bashi. Wani kuma za a ga akwai wasu maslahohi, za a ci gaba da kulan masa da su har cikaɓɓamar mutum shine ya kai 33.
نعم.
Amma daga inda ya balaga to lokacin bashi kuɗinsa ya yi. Amma za a ja har zuwa ya kai, in ya ci kai cikaɓɓamarsa, to a sannan ba kuma wata hujja da kai kuma za ka ce ai ni aka barwa maraya, saboda akwai wanda za ce ai kar a ba su kuɗinsu, ai in aka bashi yanzu nan za ka ga sai ya ce yanzu nan sai ya ce zai yi aure. A to ba zai aure ba, haka zai zauna? Sai ka bashi kuɗinsa ya je ya aure, in ma gini filoti zai siya ya siya, wani abu zai ka bashi kuɗinsa. Amma yana ƙaramin yaro ɗan shekara 7, to an ban masa miliyan 20, in ka ɗan shekara 7 ka bashi miliyan 20, ya ai kaga wato barna ta samu. Amma yanzu watakila wani ɗan shekara 20 an ban man miliyan 20, ya san yadda dama yana zuwa kwari yana dako yana ɗabu, ya ga yadda ake juya kuɗi. In ka bashi abinsa sai ya juya. Wawful kaila. Sannan uban ya ce to kuma bayan wannan zancen maraya, to kuma umarni na gaba shine ku cika ma'auni wal mizana, da ku cika wato mudu wal mizana da ma'auni. Shi kailu shine mudu wanda ake aunawa da kamar kwano, shine kailu.
نعم.
Mizana kuma abin da ake auna da sikeli. To duk kowanne Allah ya ce a cika.
Kada ku riƙa tauye wa mutane, ku cika su bil qisti da adalci, kar ku riƙa tauyewa. Ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Wai ce to amma fa ba ma kallafa wa rai sai abin da za ta iya, saboda zai iya yiwuwa inda Hausa suke wa sanin daidai sai Allah. Ka zo ka sa mudu duka gwada, amma ya zama a ilimin gaibin Allah abin nan bai rabu ba, ko abin nan bai auni ba, ko a sikelin duka sikelin naka ya zama wataƙila wata ƴar kusa ta kwance, ka daina kai a gurinka ya nuna maka lamba kaza, amma ba haka take ba. To a nan sai Allah ya ce ɗan abin da za a riƙa samu na ɗan wannan ɗan sama da ƙasan wanda kuma ya fita daga istida'aka, sai Allah ya ce to ai dama ba ma kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Saboda haka dan kai kuskure, tunda Allah ne ya ga niyyarka na kai adalci ne, to wannan kuskuren zai shiga cikin abin da Allah ya gafarta shi.
وأن هذا
Wa iza qultum, sannan abu na gaba kuma idan za ku yi magana a cikin hukunci ko nan sa fa'adilu, sai ku yi adalci, shine ku faɗi gaskiya. Walau kana za ku ko da ko wanda za ku yi abin a kansa ko gare shi ya zama abucin kusanci ne. Wa bi ahdillahi awfu, ku cika alƙawarin Ubangiji. Zalikum wasakum bihi, wancananka Allah Ubangiji ya yi muku wasiya da shi, la'allakum tazakkarun, ko ku kwa wa'azanta.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Ubangi ya ce wa anna hadha sirati mustaqima, to kuma yanzu wannan wato sabuwar magana kenan, an gama jera mana waɗannan abubuwan da na faɗa guda 10. Yanzu ubangi yana faɗa to kuma wannan abin da na yi muku wasiya da shi ɗin nan fa sirati shine tafarki na mustaqima wanda yake wato ɗoɗar madaidaici, fattabi'uhu, to shi za ku bi, sai ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bi tafarkai, fa tafarraqa bikum an sabili, su ratsar da ku ga baran tafarkin addinin Ubangiji. Shine an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zana wani zane dar dodar guda ɗaya a tsakiya, sai kuma gefensa ya wasu ƴan ƙananan zane a dama, nan ma hagu ya ɗan yi wasu. To sai ya nuna wa sahabbai sai ce to wannan shine abin da Allah ke faɗa, wannan na tsakiyar mai ɗoɗar ɗin nan Allah ya ce to wannan shine tafarkin Allah. Wala tattabi'u subula, kar ku bi ɗan wannan ƴan zane-zanen na gefe da gefe ɗin nan, ce to su ne tafarkan ɓata, ce to ce kar ku bi su, idan kuka bi su sai su ratsar da ku gabaran tafarkin Allah. Ka biyo ga hanya ɗan raka tafi, kana yin nan ka kalan ya ce kai hagu, kuma ai kaga ba can inda za a ɓulla za ka ɓulla ba. To shine wai ya ce kada ku bi irin wa'annan ƴan ƙananan tafarko sai su ratsar da ku. To shine kamar da ake ruwaitowa na hadisi cewa wato banu Isra'ila sun rabu kashi kaza, amma mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a kashi 73, amma ɗaya ce wacce take akan tsira. To wa'annan 72 su ne wa'ancan subul ɗin. In ka koma cikin gunya ta Sha Abdulkadir duk ya ka kawo su da hanya kaza da hanya kaza da hanya kaza, to irinsu irinsu da ma wa'anda nan gaba za su zo, amma masu irin waccan dai matafiyar, suna ne ya canja. To duk irinsu shine subulu wacce za a bi, wacce take wacce manzo Allah yake kanta shi da sahabbansa. Zalikum wasakum bi, wancananku shine fa abin da Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, ko ku kwa ji tsoron Ubangiji.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Sannan muka bawa Annabi Musa littafi. Wannan sannan da aka Allah ya kawo wannan summa ba tartibi bace, wato ana kawai an zo da ita jera labari, saboda wato Allah ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, to ai ba sai da Allah ya gama faɗar ku yi kaza kar ku kaza sannan ko ba Annabi Musa. Annabi Musa ba tsakaninmu da shi akwai shekaru. Ana faɗar yanzu an gama wancan bayan to an gama gaya muku wannan, to kuma Annabi Musa ma wato kamar sun mace ta jera labari ba da wacce take fa'idantar da tarafi cewa daga kaza sai kaza ba. Sai muka ba wa Annabi Musa littafin Attaura wanda yake dan cikawa a bisa wannan da ya kyautata tsayawa da shi, da kuma bayani filla-filla ga duk abin da ake buƙata zuwa gare shi a addini, kuma da shiriya da jin kai don ko su banu Isra'ila sa ba da gaskiya da gamuwa da Ubangiji su da tashi alkiyama.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه ولا تتبعوا السبل.
La'allakum turhamun. Wa hadha kitabun, wannan alqur'ani littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Yawwa, to sai ku bi shi ya ku mutanen Makka, ku yi aiki da shi. Wacce ku ji tsoron yin kafirci, la'allakum turhamun, ko ku a ji kanku.
نعم.
Saboda wato gashi Annabi Musa an bashi attaura ga banu Isra'ila cewa an musu bayanin komai ko sa yi imani, to kuma mutanen Makka, to kuma ga naku.
نعم.
Saboda haka sai ku bi manzon Allah, ku bi wannan littafin dan kuma ko Allah ya ji kanku.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Daga cikin hikimar da Allah ya ba ya ce ku mutanen Makka, daga cikin hikimar da sa na ce gashi na ba ku littafi, ya ce saboda yanke hanzari. Menene yanke hanzarin? An taqulu inna ma unzila kitabu ala da'ifatayn min qabli, dan kada sai an zo lahira Allah ya ce zai muku azaba, ce Ubangiji to mu me namu kuma ce ai Qur'an littafin da aka saukar wasu jama'u guda biyu aka saukar wa gabaninmu, su ne Yahudu da Nasara. Wa in kunna an dirasatin lagafilina, kuma ce Ubangiji ai mu ba mu iya karatun su ba, wannan da Abraniyanci, wannan da Siryaniyanci, mu da muke Larabawa mun san ma me kace, bare har Ubangiji ka ce ba mu bi abin da kace ba. Ubangiji ce to dan in yanke muku hanzari sai na ba ku Alqur'ani, na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaran ku da harshen ku, saboda kada a je lahira ku ce ai dama saƙon iya Yahudu da Nasara aka bawa. To kai kuma da ba Balarabe ba, sai aka faɗa maka cewa to wannan aikin kuma ba na iya Laraba ba ne, dan kada kai maka ce to ai dama su Laraba an ce musu kar a je lahira su ce iya Yahudu da Nasara aka aiko da littafi, wannan Siryaniyanci, wannan Abraniyanci. Daga ce to ni kuma ba haushe, ko wannan ce shi Inyamuri, ko wannan ce a'a. Da aka aiko aikin sai aka ce wannan na duk gaba ɗaya ne, kuma sai aka kira ka da cewa ka zo ka san aiken. Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani don manzon Allah ya mutane bayanin abin da aka saukar masu. Manzon Allah ya yi wa sahabbai da duniya gaba ɗaya bayani. Bayansa sahabbai sun wa tabi'ai bayani, tabi'ai. Saboda haka babu da yaren da ba a yi bayanin addinin nan ba. Tun daga zamanin manzon Allah da Larabci yawa sahabbansa bayani. Su kuma sahabban nan haka sun ƙabi ƙasa ƙasa, su ne har Afirka, su ne har Asiya, su ne har abin nan ƙasar China, su ne har kaza, duk ba jirgin ƙasa ba mota ba jirgin sama, duk su je ne su kai wannan bayanin. Saboda haka ba ka da hujja ka ce to kai kwato a'a ashe gashi na shi kenan, ce to dama an ce Larabawa kar su ce ai su iya Yahudu Nasara aka aikowa. To kai ma yanzu dama an ce wa man balag, ka isar da wannan alƙarya Ummul Qura, kuma da man balaga duk wanda ma saƙon ya je masa, kuma saƙon ya je maka har garin wayannan bayan Allah, sabon manzo Allah, Allah saka musu alheri, haka ba su zauna ba. Sai na Uquba da ya ɗau suka zo bayan sun buɗe Misira, da suka yo yamma, riƙa dannawa, suka riƙa dannawa sai da ya shiga har ƙarshen wato kogi na yamma, dokinsa ya shiga da shi sai da ruwa ya kama ƙwaurin dokin. Ya tambayi mutane yanzu wannan kogin nan ruwan daga nan kuma sai wani garin? Suka ce ai daga nan iya kuma duniya kenan, daga nan teku ne iya abin da Allah ya nufa, babu labarin wata rayuwa a nan gaba. Ya taka da dokinsa ya shiga ciki, ruwa ya kawo ƙirjin doki, ya ce ya zara takobin ce Ubangiji ina shaida maka mun isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun kawo shi nan, kuma da na san cewa akwai wasu da a can gaba bayan ruwan nan da mun keta ruwan su ma mun je mun kai musu. To saboda haka Ubangiji mun iya. Saboda haka ba ka da waje ka ce to ai mu kuma ni ba a Maka nake ba, ko ni ba Balarabe ba ne. Allah ya tsara wa'anda su yake banta, su ya girmama da wannan aikin, su.
Ne sabon manzon Allah. Shi da za nake maganar zancen girman sahabbai, ba abin da zaka iya yi malam ka kamo su. Wannan abin da Allah ya girmama su da shi, Allah ya zaɓar wa manzon Allah su, cewa da su Allah yake so ya yaɗa addininsa, addinin ƙarshe, risala ta ƙarshe. Allah ya zaɓe su cewa da su zai yi amfani ya tabbatar da wannan risalar a filin duniya. Me za ka yi kai kuma yanzu bayan da guminsu kake magana? Da ba su yi wannan jajircewar ba, addinin zai zo inda kake? Har ma yanzu ka zo kana faɗar wane a cikinsu kaza ya yi, wane kaza, wane kaza. Da suka ci uwar wahalar, suka ɗauko ba rana, ba iska, ba sanyi, ba ruwan damuna, duk a haka suka taho akan sawayensu, wasu akan dawaki. Tun daga waɗanda suka buɗe Misiran nan da suka yo yamma, su uku ba Allah ƙara masa yarda, da suka shiga Magarib suka je Maroko, daga nan da aka ce na rayuwa ta ƙare, nan fa arewa kuma suka danno, suka ceto wannan Sahara, su ne cikin Libya, su ne cikin Algeria, tafi tafi sai da suka faɗo har Nijar. Ko wani gari da ake cewa Kawara a cikin Nijar yake, su sai na kuma sai da suka zo har nan garin. Shi sa ma yake faɗa mu a nan ƙasar Hausa mu 'yan asali ne a addini, dan abin da ya zo Nijar kuma a lokacin ai Bature ne shi ya ce nan Najeriya nan Nijar, abin da duk ya zo Nijar ai ya zo Najeriya, saboda a da ƙasa ɗaya ce, Bature ne ya raba. To wa'annan bayan Allah da su suka ci wannan wahalar akan me kawai su isar da wannan saƙon, kuma sannan kawai kawai ka tashi daga bacci karatun ma wani jami'ar da ya shiga ma ajin su har da AC, kuma ya ce wai zai magana akan wa'annan. Yanzu ma an wuce wai ka da magabatan mu yanzu Shehu Abdullahi Gwandu azum ke karanta sanadi, duk littattafan da gani da hannun suka kwafa, kai yanzu photostat ma kake yi ko kai browsing, rubutun ma ba ka da lokaci, ba ma za ka iya wahala ka kwafa ahalar na yanzu kowa ne zai iya zuwa ya kwafa ahalari da hannunsa. Amma waɗanda suka ci wannan wahalar wai yanzu su ake gaya wa magana. Ɗan yau wai shi zai iya cewa yana da wata magana kan waɗanda a albarkacin wannan jajircewa suka rabu da mahaifansu, suka rabu da garinsu, duk suna nan yanzu. In ka je Libya akwai garin da kaburburan sahabbai ne birjik, sun manta cewa su 'yan jaziratul arabu ne. In ka je Misira ga su sai na Amru bin Asi su waye, in ka je ina ne duk ga har China in ka je yanzu akwai kabarin sahabi. Sun manta kasashensu da iyalansu da inda aka haife su kawai akan hidimar wannan addinin. Kuma sai kenan bayan abu yayi libis, kowa ya ce addinin yake. Da sanda suna addinin ana binnan sa makami, ana yayyankan namansu, ana sa musu gashin kuma. Sai na Bilalu wace irin azaba ce ba a yi musu ba akan kalmar shahada. Amma ɗan Yasu wace irin azaba ce ba su game da ita ba. A gabansa aka kashe mahaifiyarsa, aka kashe mahaifinsa. Duk waɗannan bayan Allah to da su da irinsu irinsu. Sai na Abubakar, don watakila wani sai ka ji ya ce a dama ai amma ai shi baya cikin wanda suke zagi, ko masu zagin sabon ai suna cewa amma da nasu ne zuran mabuta na. To Abubakar din yanzu irin tadhiyar da sai na Abubakar ya akan wannan addinin a filin duniya na akwai wanda kake da shi wanda zai iya yin ta. Wanda ya zo an faɗi, na manta lissafa abin da malamai ta suke faɗa, sanda ya musulunta ga adadin dukiyar da yake ita, amma kafin wani lokaci sai da ya zama bai da komai, duk abin da ya mallaka ya miƙa shi akan harkar addinin. Yanzu kai kowa ne zai ce ga wata hidima ta addini ta tashi, duk abin da kake da shi, kuɗinka da banki, motocinka, kadararka, ka zo ka komai ka bayar. Ya zo ya ce da manzo Allah ga komai, aka ce to iyalinka mai ka ban musu? Ya ce na ban musu Allah da kai. Tsintsiyar da za a yi shara bai bari a gidansa ba. To ba wai ba da abin duniya ba, mutumin da ya ba da ransa, sanda aka ka koma labarin sanda suka yi hijira, sai suna tafiya sai ya yo gaba, sai ya yo baya, su ba ce Abubakar wace irin tafiya ce wannan? To wallahi ya Rasulullahi, in muna tafiya ne sai yanzu masu biyo mu, masu neman nan namu, ko ta gaba za su kullo ne, ko wata kibiya za su harbo, to sai in fara gaba, dan in ma wani abin suka harbo ko wani abu su fara gabawa da ni kafin a zo abin ya zo inda kake. Sai kuma in ci kai fa kafa su zo ta baya, sai in komo baya. A zo kogo rami, ya ga ramukan maciji duk ya tattoshe, Babu wani abin da zai toshe, ya sa kafarsa ya toshe, kar me kada abin da zai taɓa lafiyar Rasulullahi ya taɓa shi. Duk waɗanda suka yi wannan kuma yau su ake zagi da sunan kuma addini. Kawai kana bacci ka tashi ka farka ganin ka musulmi. Da reza ba a taɓa yankaka akan addini ba. Mutanen da suka je suka yi daga Uhud, suka yi Badar, suka yi abin nan Haibara, suka yi kaza, suka yi kaza, duk wanda da jininsu aka yi wannan, kai da rezan nan ba a taɓa yankanka ba akan addini. Wani tiya gas ɗin nan bai taɓa sha ba akan addini. Saboda haka wato Allah ya kiyashe mu da taɓewa. Na'am. Ce to, ce au taqulu, ko kuma ku ce law anna unzila alaina alkitabu lakunna ahda minhum. Ku riƙa cewa ai da dai an saukan mana da littafin to da mun fi su shiriya. Su Laraba su riƙa cewa ai mu da yake mutane ne masu kaifin basira, masu hazaƙa, Allah da ka aiko wa Yahudawa, ka aiko wa Nasara, da mu ka aiko wa Larabawa, ai da ka ga inda ake imani. Allah ce to shi sa na aiko muku Annabi Muhammad, na aiko Qur'ani. Kar a zo lahira ku ce ku ba ku iya wa'ancan yaran ba, ko kuma ku ce ai da ku aka aiko wa manzo da sai kun bi wa'ancan shirya, to gashi na aiko muku, amma kuma ga abin da yanzu ku su Abu Jahil kuka zo kuke yi. Tafaqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, to haƙiƙa bayani ya zo muku daga Ubangijinku, wa hudan da kuma shiriya, wa rahmatun da kuma jin kai ga wanda duk ya bi shi. Faman azlama mimman kazzaba bi ayati llahi, to ai ko babu mafi zalunci daga wanda ya karyata da ayoyin Allah, wasa dafa anha, wato ya kangare mata, ya kangare gabaran ayoyin Allah, babu azzalimi irinsa. Sanajzil ladina yasdifuna an ayatina, wani ce da sannu za mu saka wa masu kangarewa ayoyin nan namu, za mu saka musu su al'azabi, munan azaba, wato mafi tsananinta, saboda abin da suka kasance suna kangarewa.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك، يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون.
Ba komai su masu ƙaryatawa ɗin nan ba komai fa wato suke sauraro ba, illa an tati yawmul mala'ikatu, wai sai mala'iku su zo musu saboda lokacin da za su karɓi wato rawukansu. Aw ya ce rabbuka, ko kuma lamarin Ubangijinka ya zo musu, ma'ana azabar Ubangiji ta zo musu, to wannan kawai shi fa suke sauraro. Aw ya ce babu ayati rabbika, ko kuma shashin ayoyin Ubangijinka ya zo, wato alamomin tashi alkiyama. Ce yawma ya ti babu ayati rabbika, to ranar da kuwa shashin wato ayoyin Ubangijinka za su zo, shine kamar hudowar rana daga mafaɗarta, wato su ne alamomi na tashin alkiyama, manyan manyan alamomin. Akwai alamomi na alkiyama kamar kala biyu. Akwai waɗanda suke an faɗe su a matan, irin yanzu cewa an tali da amata rabbata, an tara al-ufata al-urata wa ta dawlo bil bunyat, duk waɗannan alamomi ne ga su nan. Amma akwai manya-manyan wanda suke na dab da ita, su ne su sauka Annabi Isa, Yajuju da Majuju, Dujal. To waɗannan su ne manya-manyan ayoyin da sai dab da alkiyamar. Amma yanzu alamomi na sharar fage ga su nan da a cikinsu ake. To shine uban yake cewa to su kafiran nan da watakila abin da suke sauraro jira suke dai ko lamarin Ubangiji ya zo musu, shine azabar Allah ta zo, ko kuma suna sauran ba za su yi imani ba sai manyan wa'ancan alamomin sun zo, kamar shine hudowar rana daga mafaɗarta, kamar da ya zo a hadisi na Buhari da Muslim, ya ce la yanfa'u nafsan imanuha, a ranar da wannan ayoyin suka zo, kamar ita rana ɗin ta hudo ta mafaɗarta, to babu wata rai da imaninta zai amfane ta wacce ba ta yi imani tun gaba ba. Au kasabat fi imani hara, ko kuma ta tsoroci wani alkhairi wato a cikin imanin nata, ma'ana ta yi aikin da'a kafin wannan ranar. Wani abin da Allah yake faɗa lokacin da za a ce rana ta hudo ta faɗarta, to shikenan magana ta ƙare. Zancen kuma wata ɗa'a Ko wani sabon imani to ya rufe. Dama an ce akwai ƙofar tuba ko? To wannan wanda an siffanta ta ita ma a hadisi cewa ga irin da irin girmanta da faɗinta, to ran da ranar ta hudo nan za a kulle ƙofar tuba. Don aka rufe ta, iya musulmin da suka yi musulunci to shi kenan kawai. Wani sabon musulunci wani daga baya ya zo ya ce shi ma ya koma musulunta, to Allah ba zai karɓa ba. Ko wani mai zunubi ya ce yanzu ya tuba, to shi ma duk babu. An ce sanda ranar wato za ta dan da manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa gashi za a yi rana za ta huɗu ta wato ta mafaɗarta. Sahabbai suka nemi to akwai wata alama ce da za a gane cewa abin ya zo? Yace akwai alama. Ce alamar, ya ce dabda ranar za ta hudo ta mafaɗarta, wanda kamar da malamai suka faɗa bayan Annabi Isa ya rasu, to a shi za a yi. Saboda duniya yanzu muna nan ana ga musulmi ga kafirai ga kaza ga kaza, to sanda Annabi Isa zai zo, mu dama musulmi tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana albishir cewa Annabi Isa zai zo, amma zai zo ne ba da sabuwar shari'a ba, zai zo a ɗaya daga cikin masu kira zuwa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zai zo duk za mu bi shi. Su ma masu bin nasa addinin to zai nuna musu kuskure suka yi, ba su canka ba ne, ba ɗan Allah ba ne shi, ba na uku uku ba ne, to kuma duk za su imani. Saboda haka da Allah yake cewa li yuzhirahu ala dini kulli walau kana mushriku, an ce wannan zuhurin na gaba ɗaya shine lokacin sauka Annabi Isa, shine zai zama tun daga kafin ɗulu'i zuwa kafin gurubi, zai zama banda imani ba abin da ake, duk duniya za ta musulunta. To idan duniya duk ta musulunta, ana nan Annabi Isa ya koma ga Allah, shikenan ana nan kuma a hankali a hankali kuma sai muminan, don a lokacinsa an ce sai ya zama tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta ba kafi. Amma ana nan sai kuma Allah zai jarabi duniya da mata za su kame. Ina jin an ce sai an shekara 30 ba macen da ta ɗau ciki. Duk muminan za a ƙarar, kafirai za a haifo. Duk wanda za a riƙa haifowa su kuma su ne za su taso a kangara ga Ubangiji. Za su taso, muminan na ƙarewa daga dai bayan Annabi Isa ya rasu nan kuma muminan suna ta bin sa, to waɗanda kuma za su riƙa tasowa sai zama masu saɓo. An ce kamar da aka ruwaito, wanda yake mafi dama dama shine idan ya zo a bakin titi ya tarar wani yana fasadi yana fasikanci, zai ce da ko za ku ɗan matsa daga gefe da ya ɗan fi. To wai wannan shine mutumin kirki, wanda idan an zo ana fasadi, to wanda zai ce da za ku ɗan koma gefe da ya fi kyau, ba wai ku daina ba, a wai ce da ya fi kyau da kana a hasan. To wai wannan shine mutumin kirki na wannan zamanin. To shine ana cikin haka, muminai suna cikin takura, kafirai da kuma masu saƙo suna sharholiyarsu. To shine aka ce sai da kawai za a waye gari in wani dare ya yi shiru lokacin huɗu alfijir sai a ga bai fito ba. Sai an kwana uku a cikin dare ne ƙwaya ɗaya, amma sai ya ƙunshi kwana uku. Mutane kamar da aka ruwaito masu hankali masu imani ciki za su riƙa laluban lokacin sallah fa, anya awoyin nan a ce har yanzu alfijir bai keto ba, a laliba ba alfijir. A haka masu imani daga ciki za su fito su yi sallar cikin duhun dare ba alfijir ɗin, kuma su yi ta rama salloli, saboda daren kwana uku za a yi shi kawai dare ne. To idan mutane salihan bayi za kuma a ta addu'a a gurfana gaban Ubangiji, ana ta istighfari, ana ta neman tuba, to sai a fara ganin alamar washewa, gari ya fara sha. Shi ma wannan sha ɗin sai gari ya washe,